من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan waje mai albarka saboda munasaba ta ƙaunar manzan Allah. Da fatan duk wanda ya zo nan Allah ya saka masa da alkhairi, kuma duk wanda ya zo nan Allah ya mai da shi gida lafiya. To duk da ba lokaci, a gurguje, kamar inda na sha faɗa in jaddada, annabi annabin duniya ne. Tun da duniya take ba ta taɓa ganin annabi irin manzan Allah ba. An yi annabawa iri-iri, kala-kala, daban-daban, sun isar da saƙon sarki Allahu. Ina yawan buga misali. Misali, ka ɗauki annabi Adam. Annabi Adam, Allah ya ƙirƙire shi da taɓo a sama na kun fayakunu. Aka saukar da shi duniya don a haife mu. Sai da ya samu shekara ɗai ɗai ɗai, shekara 1000 annabi Adam a nan duniya yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Aka saukar da littattafai ƙwaya 10 daga sama. Akwai ɗansa na ƙarshe, annabi Shithu ɗan Adam, ya samu shekara 950 a duniya yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Aka saukar da littattafai ɗai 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 guda 50 daga sama. Kaga littafi 60 kenan. Akwai annabi Idris alayhi salatu wasalam. Annabi Idrisa ya samu shekara 180 a nan duniya yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Aka ba shi littattafai ɗai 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 guda 30 daga sama. Ya sa mutum 200,000 masu imani. Akwai suhufi Ibrahim. Annabi Ibrahim shekararsa 145 a duniya yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Aka ba shi littafi guda 10, ya sa mutum 180,000 masu imani. Kaga littafi 100 kenan daga sama Allahu ya saukar. Attaura aka bai annabi Musa ɗan Imrana, Injila annabi Isa ɗan Maryam, Zabura annabi Dawuda ɗan Aisha, Alƙur'ani annabi Muhammadu alayhi salatu wasalam. Kaga littafi 100 da ƙwaya huɗu kenan. To annaba wannan akwai annabi Hubaldu, akwai annabi Afrasim, akwai annabi Mumatasar, akwai annabi Hubaldu, akwai annabi Lugu, akwai annabi Shusha. A taƙaice duk annaba nan ba ɗan shekara 100 sai ninki. Amma shi annabi Muhammadu shekararsa 23 kacal musuluntar da duniya. Shekara 23, shekararsa 13 a Makka, 10 a Madina. Waccan shekara 40 da annabi ya yi ba ta cikin annabta, yana gwarzo mai amana, mai alkawari, masanin haƙƙin ɗan adam. To idan mun duba za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala, kamar inda aka sani, akwai abin da ya ajiye na gaibu guda 41, Allah ya rufe su ruf, ba wannan isa ya keta wannan gaibun iganta. Amma da Allah iso ya keta wa'annan gaibu gaibu gaibu, sai ya shirya tsatsaga su a kan idan manzon Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsaro zai tafiyar da manzon Allah ya nuna ma wa'annan gaibu guda 41. Allah ya kiran Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, ya ce ku tsara tun daga sama'ud duniya, sama ta ɗaya, har izuwa sama ta bakwai, ku jera mala'iku a kan dawakai, a ba su ulwiyatun, tutoci koraye da farare, silayi su ba hanya siririya.
A cika kowace sama da mala'iku marasa adadi. Tutar dama a rubuta mata la ilaha illallah, ta biyu a rubuta mata Annabi Muhammadu, wato ta uku kenan. Mala'iku suka yi. Allah ya ce mala'ikun Sidratul Muntaha su ma haka za su yi, na Alkursi su ma haka, na Lauhu da Kalamu su ma haka, na Baitul Ma'amur su ma haka, ƙarshe har izuwa al'arshin Allahu. Sannan wannan ɗaya kenan. Ka san Isra'i da Mi'iraji an yi da manzon Allah so da yawa. Shi sa ba manzon Allah ba ma, waliyai ma ana Isra'i da su, ai Mi'iraji da su. Misali, in ba da misalin wali guda ɗaya, akwai Ashak Usman bin Fodiyo radiyallahu anhu. Yana ƙofar gidansa a zaune, 'yarsa tana gu ɗaya, ice jazabanillahu ila hadarati. A cikin littafinsa Falamma Balagatu Arba'ina Sunna, ka je kasuwa ka siyo shi, Falamma Balagatu Arba'ina Sunnatin. Ice ina ƙofar gida, Allah ija ni fadarsa, ina hawa sai na ga Annabi Muhammadu, na ga Abubakar, Umar, Usman, Ali, na ga Annabi Yusuf, sai na ga Sidi Abdulkadir. Ya ce shi ba a duniya aka bashi ɗariƙa Ƙadiriya ba, ba a duniya, a sama i karɓo ta, a sama. Kuma ka san lokacin aƙalla Sidi Abdulkadir ya samu kusan shekara 750 da rasuwa, sannan aka haifi Shehu Usman bin Fodiyo. Kaga ba alaman mata har suka yi zamani, babu wannan maganas. Ice ina hawa nan sai na ga manzo Allah ya ɗauko rawani sai danƙawa Abubakar, shi bai Umar, Uthman, Aliyu bai Annabi Yusuf, ya bai Sidi Abdulkadir. Sai ce Usman, kai za ka zama mujaddadi a zamaninka a wannan lokacin, matso da kanka in ɗaura maka. Ya matso da kansa ya ɗaura masa, zai sako sai ce ga ɗariƙa. Wace irin ɗariƙa? Ya ce istighfari ne da salatin Annabi. Na wannan? Ya ce na kakana ga shi a tsaye. Matso in baka. Ya matso, sai dafa ƙirjin Shehu Usman. Yana dafawa, 'yaccen tasa ta to gab gab, sai ta faɗa kan Shehu Usman, sai ta suma, shi kuma sai farka. Sai ga Shek Abdullahi Gwandu ƙanansa ne. Ita ya shiga cikin gida, ƙarshen mu'amala i fito, aka ɗauki wannan yarinya aka yi ta cikin gida. Sai ce ne mamaki, ina zaune kaji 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 kaji. Sai ce to wace irin ɗariƙa ya baka? Ice ya dai gayan amma bai gayan ita ba, amma ya dafa ƙirji na ce mu ga ƙirjin da ya buɗa, sai ga ɗariƙa ana aka kwafe ta a cikin littafi Falan Ma Balagatu Arba'ina Sunna. Kaga wannan bai kai matsayin ushirin sahabin Annabi Muhammadu ba, amma ga abin da aka yi masa, ba ma manzan Allah ba. Kuma ga littafin na gaya ma, gobe ka garzaya kasuwar Kurmi ka je ka ce abin Falan Ma Balagatu Arba'ina Sunna, za a ɗauko shi a baka dan kai ma ka duba ka ga abun ma da ban faɗe shi ba na ɗan yanke maka shi. Wannan na sai taka ne inda ƙwaƙwalwarka za ta ɗan gane. To wannan ta sa Isra'i da Miraji da manzo Allah alaihi salatu wassalam, Allah ga tsarin da yawa sama gaba ɗaya. Don me aka ƙawata ta? Za a ɗauko jagoran sama da ƙasa wanda ba kamar sa a fadar la ilaha illallah. To wannan ruwaya ɗaya kenan. Aka ce a'a, sama ce Allah ya ce i magana, ke ma ƙasa yi magana. Ka san wannan ƙasa tana magana? A ba za ka san ta ne ba sai ka mutu an kai ta bakin, an kai ka ga bakin kabari ya aje. Ta ce ya kai ɗan adam, kallo ciki na ba komai, in ka ga matsala da ita ka zo, in ka ga alhairi kuma da shi ka zo. To Allah ya ba su dama su magana. Sama ta ce ke duniya na fi ki, me a cikin ki? Na ce a'a, ina da Safa, ina da Marwa, ina da Ka'aba, ina da Baitul Maqdis. Sama ta ce in wannan ne baki fi ba, ina da Baitul Ma'mur, ina da manya-manyan gidaduwa a cikin aljanna. In wannan ne na fi ki, ina da rana, ina da wata, ina da taurari. Ƙasa ta ce baki fi ni ba, ina da teku, ina da mutane masu ibada, ina da aljanu masu ibada, ina da manya-manyan bishiyoyi. Ta ce idan bishiyoyi ne ai na fi ki, ni kenan dakarun mala'iku a kaina nake da kaza da kaza. Jibrilu sai ce da ƙasa za ki bari ta ki ce kina da Annabi Muhammadu, ita me a cikinta? Ƙasa ta ce ke sama, a kaina fa Annabi Muhammadu yake a yanzu, waye a kanki? Ta ce ba kowa, kin ƙure ni. E ai shi annabi intaha ne, in an zo kan manzo Allah an ƙure. Kenan magana ta ƙare. Allah ya ce da Jibrilu ka je duniya, duniyan ma Makka, Makka ma gidan Habibi Rasulullahi. Ka ce ina kiransa izo nan, inda ba a zuwa shi a zo min da shi. Jibril ya taho, yana sauka sai cike ta dausayin aljanna, ya ga buraka 124,000 suna kiwo, amma ƙwaya ɗaya tak ba ta kiwo. Jibril ce, kai buraka, ya kowace buraka tana kiwo baka? Ice, ya zan in kiwo? Ai ba zan iya yin kiwo ba. Saboda me? Saboda wannan buraƙoƙi kowace buraka annabinta ya ganta ya hau kanta, ni annabi na bai ganni ba, ban gan shi bai hau kaina ba. Jibril ce, ke ko waye annabin? Ta ce, kalli goshi na. Ana dubawa Jibrilu sai ga an sa sunan Annabi Muhammadu alayhi. Ka san wannan sunan da shi Allah ya tsarin mulki. Kullum ma in baka faɗe shi ba ka zama ɗan fada Allahu ba. Kullum sai ka faɗa Annabi Muhammadu, ko a kiran sallah, ko a iƙama, ko a tahiyyar sallah, dole kuma da wannan sunan zaka faɗe shi. Ba za ka ce Allahumma salli alal mukutar, a Annabi Muhammadin nan sai da shi Allah ya tsarin mulki, dole da shi za ka yi. Ko salati za ka wa manzo Allah, ba a yadda ka faɗi wani salatin da ba wannan sunan a cikinsa ba, sai ka sa shi, kuma dole sai ka faɗe shi. Yasa kake ganin wannan sunan an ce ya fi ƙarfin arna. Yawwa, ka ja an ba da amsa. Eh, sunan manzo Allah kenan. Jibril ya ɗauko buraka ya sauka a Maka, ina dira a Maka sai Allah ya jefi duniya da bacci gaba ɗaya ta shiru. Mala'ikun Maka ma bacci Allah ya saka musu, kaga ba sa bacci. Aljanu bacci, mutane bacci, duwatsu bacci, bishiyoyi bacci, tsuntsaye, aka yi tsit. Jibrilu izo Ka'aba sai i kewaya da wannan buraka so ɗaya, ibata tana ɗawafi war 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 war, ya tsallako gidan manzan Allah. Sauran gidan Annabi na farkon ba rufi. Sai tadda samari uku suna bacci, Abdurrahman bin Aufin, Zaid bin Harisa, Sa'ad bin Abi Waqas, su uku. Sai ya tsallake su, ya shiga tsakar gidan Annabi. Ya haka shi Jibrilu ya juya ganinsa, sai hango ɗakin da Annabi ke ciki an saki labule. Ya shiru, sai ga iska falau falau ta kaɗa labulan, sai ga mutane da yawa ɗakin. Iga Aqilu ɗan Abu Ɗalib, iga Ja'afar ɗan Abu Ɗalib, iga Aliyu ɗan Abu Ɗalib, iga Fakita ‘yar Abu Ɗalib. Gabanta sai ga Fadima ‘yar manzan Allah. Gaban Fadima ga Khadija matar manzan Allah, can ƙarshe ga shi Annabi Muhammadu. Jibril sai ya dawo da baya, sai ya sallama, assalamu alaikum ya ahalul baitin nubuwa. Sai dawo waje ina sauraron amsa masa sallama, iji shiru. Ya daɗa dawowa, assalamu alaikum ya ahalul baitin nubuwa. Ida waje sakanni 3, ji shiru. Assalamu alaikum ya ahalul baitin nubuwa. Sai ji kakas kakas, alama an farka. Wannan ya fara tashi a ɗakin a sai da Fadima ‘yar manzan Allah. Ta zauna, ta goge bacci, ta share bacci, ta koras, ta ɗau mayafi ta yafa. Sai da Fadima fa kharajat li tara man bil bab, ta fito dan ta ga waye ke sallama a bakin ƙofa. Da ta le ƙofar ashaksan, sai ta ga wani jiki ba na mala'ika ba, jiki ba na mutum ba, jiki ba na dabba ba, jiki ba na babban tsuntsu ba, ya tashakkuli, ya tasarrufi ala nafsihi. Sai da Fadima ta haka dan ta ga fuskarsa, sai ta ga idansa ɗaya kamar rana ta hudo, ɗaya kamar rana ta tafi za ta ba shi, kuma sai haka ya buɗe hannunsa, wato fuka-fukansa, sai ya ɗafi fiken ya gabas, ɗaya yamma, sai duniya ta baki. A ƙirjinsa nan an rubuta Allahu, a kan bin kansa an rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi alayhi salatu wasu. A sai da Fadima ta haka qalat anta ma turidu, kai me kake nufi gun wa kai? Qala uridu Muhammadan, yace a nazo gun Annabi Muhammad ne. Sai da Fadima faraja'at wa dakalat ala Rasulillahi, ta juya ta shiga gun mahaifinta manzon Allah, ta durƙusa ta riƙe ƙafa Annabi, ya abati, ya abati, bil bab shaksan qad halani wa afadha ani ma ra'aytu mithluhu asalan. Qala uridu anta ya abati. A bakin ƙofa an yi sallama, na leƙa ya baba, sai na ga wani mutum ya firgita ni, ya tsorata ni, ban taɓa ganin irinsa ba asali na, amma ya ce ya zo gunka ne ya baba. Annabi alaihi salatu wassalam jin wannan sai ya miƙe Yana miƙewa sai girgije gashin kansa, sai ya fito yana leƙowa wa izan bi Jibrilu bainar sama'i wal arli. Sai ga Jibril tsakanin sama da ƙasa, ya haka da fukafukansa falau falau, ya sauko izar ya kar yana zuwa gaban manzo Allah, sai ya juya zama balarabe, ya runguma annabi, annabi irin guma dumin jikin Jibrilu yana shiga jikin manzan Allah, dumin jikin manzan Allah yana shiga jikin Jibrilu. Suka yi shiru, kowa bai ce da kowa kuma ba. Sannan suka wara, Jibrilu ya tsaya. Annabi ya ce, Jibrilu, baka taɓa zuwa irin wannan lokacin tsakiyar dare ba. Alkawarin na ne yayi ga Allah ici ka zan koma ga Allah, ko wahayi ka kawo, ko na al'amari ne ya faru? Ce ba ɗaya na biyalla, askun bi kalbika, nutsu da zuciyarka, fa innaka fi hadhihi laylatan, kai a wannan dare tunaji rabbaka alladhi la takudhuhu sinatu wala nawm. A wannan dare za ku gana da Ubangijinka wanda baya bacci, gyangyaɗi bai taɓa riƙarsa ba. Jibril, ya akai? Ice sarkin sarakuna ne ya ce a gaida kai, kuma ka je, ina son ganin ka yanzu. Ice to Jibril, izuwa ina? Ce wallahu alam, ni ma ban sani ba, amma da ya ce ka je, na kiranka. Ka san ko ba ƙaramin matsayi ba ne a ce Allah ya turo ka je, shi wannan aka turo bai sai inda za a kai ka ba. Annabi ya koma, Khadija, ina Khadija, kina ina? Ta ce ga so Khadija, ga bushara, Allahu na ya turo yana gaida ni, kuma ya ce in je, ina son gani na. Ta ce to zuwa ina? Ice wallahu alamu, ni ma ban sani ba, haka Jibrilu ma ice bai shina ba. To me za a yi? Ba ni kayana. Ta ɗauko takalma kala biyu, da takalmin duma da takalmin kaba. Annabi ɗauki takalmin kaba wannan aka yi macin baki da tsumma na hufi, ko a ce fata ta hufi, idan na shi a ruwa i miƙar da shi, iwa takalmin wayo sa a kafarsa, ya ɗaukar jalle ya ɗaura, farin mayafi yafa, koren rawani ɗaura. Khadija, za mu tafi. Ta ce to tafiyar taka babba ce gun Allah gaba ɗaya, ka san ko ai tafiya ba ƙaramar tafiya ba ce. To ka ce ni Khadija ina gaida Allahu, ina gaida Allahnka. Manzo Allah ya fito, Jibrilu gani. Yana ganin annabi yo shiga sai ya riƙe manzan Allah. Suka taho, sai ga su a Baitullahi Harami, sai ga wannan buraka tana kewayo. Shi buraka ba namiji ba ne, shi ko ba mace ba ne. Tsarin wannan burakas, tsawo kaza, faɗi kaza, tudu kaza, mai dishi dishi kaza, mai ido iri kaza, mai fuska iri kaza. Kar ta cinye mana lokaci. Annabi ya zo zai hau buraka, ta duka tsalle ta nan kar ta. Jibril ce, kai buraka, ba za ka ji kunya ka rinka dara kana tsalle gaban shugaban halitta Allah ba? Wannan wuta tana hagunsa, aljanna tana damansa. Wannan ya gazgata shi dan, wannan ya karata dan wuta ne. Buraka ta kalli annabi ta ce, kul li sahibil wajhil anwar wal kaddil akamar wal kaza wal kaza wal kaza wal kaza. Ta siffata manzan Allah ita burakas. Sannan ta sunkuya ta kalli annabi ta ce, Jibrilu, gaya masa a ran alkiyama zai sa ni cikin ceton nan nasa. Annabi ce, kai buraka, kai kanka ma zan hau rana in ceto karewa in cece ka. Kaga ta samu rabanta. Ta sunkuyi da kai, annabi ya hau. To daga nan Baitul Harami zuwa Baitul Maqdisi, nan ake cewa Isra'i, kuma tafiyar dare. Sai Qur'ani ya gaya mana, subhanallazi asara bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Wannan ta taro ilmai iri-iri. Burakan nan tsalle bakwai aka yi daga Baitul Haram zuwa Baitul Maqdis aka biya buƙata. Tafiya ce doki zai kwana 40 ya je, kwana 40 ya da aka yi a sakan 7. Ko ba don ƙur'ani ne faɗa ba sai a ce ƙarya ne. A ƙur'ani ne ba da shaida an tafiyar da manzan Allah da jikinsa da ruhinsa ya ƙazatan a fili. Annabi ya ga abu guda 41 daga nan Ka'aba zuwa Baitul Maqdis. To mu ɗau guda uku ma daga ciki, tunda wa'azi ne. Annabi da ya je wajen sai ya ga wani mutum rabinsa ƙaya rabinsa jiki. Ice, Jibrilu, wannan wani irin mutum ne rabinsa ƙaya rabinsa jiki? Ice, ya Nabila, wannan wanda yake zama ƙofar gidansa ne, Ko kan dakalin gidansa, ko bakin shagonsa, ko bakin kasuwarsa, duk wanda zai shige sai ya ci namansa. Ya nabilla, in alkiyama ta yi kaga mutum da wannan siffa, mai yi da mutane ne, har sai Allah ya mai hisabi. Shi yasa Annabi Muhammad ya ja kunne akan masu yi da mutane. Ko me mutum yake, ba a ce ka zauna a can da can ka rinka cin namansa ba. Ka ji matsayinka, sai in ka tuba ka daina. Inna Allah gafurun, shikenan Allah zai iya gafarta maka. Na biyu, Annabi sai ya ga wata wuta katuwa ta kumbura, ta kumbura, bal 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 bal, sai ga wani matashi mardan ɗan shekara 25 sai fada cikinta. Yana fada wutar sai ta juye, sai ta koma matashi ɗan shekara 40. Wancan yaron ɗan shekara 25 sai ya juye ya koma wuta yake ƙona wancan babban. Annabi ce, tau Jibril, abin mamaki ba ya ƙara wannan ko menene? Sai ce ɗan luwaɗi ne, namiji i nemi namiji ta inda Allah bai halakta ba. Shine Allah zai te musu dama. Manzo Allah ya faɗa, ya ce ɗan luwaɗi ba al'ummarsa yake ba, gyauro ne, mutanen Sadoma ne, mutanen Annabi Lutu ne, ba a cikin al'ummar manzo Allah. Yanzu in ɗan luwaɗiyarsu yau aka kai shi kabari aka binne shi, ku je kabarin awa 1 ku tona, ɗayan biyu, ko dai a ga an juya fuskarsa ta koma yamma bayan ku gabas ku sa shi kalla, ko kuma a taran ma baya nan, an cire shi an kai can mutanen Sadoma, mutanen Annabi Lut, wanda ye wa'azi, ye wa'azi, ga kisa sana cikin Alkur'ani. Yewa suka ce, ya Lut, wallahi ba ma sha'awar mace, mu namiji, ka gaya Allah ka ba shawara yadda mu auri mazaje kawai. Aka yi wa'azin suka ki. Aka yi, Annabi Lut ya ce Allah ba zai saukar da azaba. Suka fito suka ce, wai azaban nan ba da wuta bace ce ne sako da ita ma daga sama ba ta ƙasa ba. Ƙarshe dai ma'amala, Allah ya turo Jibrilu da Mika'ilu, ya ce ku je ku yi Lut bushara asuba su bar garin. Daga nan ku zarce gidan Annabi Ibrahim kuma bushara, za mu baiwa matarsa ɗa, sunansa Annabi Ishaqa, Saratu. Dariyar da ta ma da sai da Ƙur'ani sifata dariyar. Ƙarshen ma'amala dai haka aka yi. Kuma shi Allah in yi ce bari kaki, ba ruwansa da kai. To ai kaga me ya faru da Annabi Lutu ya ce su yi suka ƙi, aka ce za a hallakar da su. Allah ya ce Jibrilu, kai da Mika'ilu da Israfilu da Azra'ilu, ku je ƙasar ɗaya can, ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya nan, ku tumɓuko min ƙarƙashin ƙasar garin a ƙasa mil 12, ku juya su, ku juya su, kowa sai hankalin ya ban, ku ɗaga ta sama, ku girgije ta, ku kauce, ni Allah zan ruwan duwatsu a kansu kamar inda suka nema na wuta. Haka Allah ya musu. Matarsa ta ce, ya Lut, ina za mu je? Sai ya ce za mu je aikata. Sai ta ce aikata, eh, shi kenan. Da Annabi Lutu aka fita ka, sai mata ta dawo a guje ta gaya wa'annan mutane, ku biyo mu aikata. Jibril ya haka sai ya ga mata Annabi Lutu, ga ta mata annabi, ga ɗanta kuma annabin Allah, ɗan Annabi Lutu ne. Ya haka sai Allah ce Jibril ya katsaya, ya ce tsarki ya tabbata. Mata ya ce haɗa har ita irin ce kenan. Allah haɗa har ita aka haɗa, ga ɗanta annabi, mijinta, amma ‘yar wuta ce. To shi ka'ida Allah yin ce ka yi ka yi, ce ka bari ka bari, sai ku zauna lafiya da shi. Shi sa duk wanda zai ce ma hanya ana samun kuɗi, ƙarya yake. Hanya ce mummuna mara kyau ta ɓarna. To wannan kenan. Abu na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaba kaɗan sai ga wani mutum an huda hammatarsa nan da nan da tsakiyar nan ɗin lafati ɗinsa, wata irin sarƙa ta wuta tana kai kawo. Jibrilu, wannan fa? Ice wannan mai yanke zumunci ne, wanda zai yanke zumunci. Shi yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana masallaci, sai wani shigo haka, sai ce kai fita, tashi ka fita, fita, fita. Ukasha da Abdurrahman suka ce kai, in ya ɓata rai ka bi abin da ya umarci. Suka kama nan da nan suka yi waje da shi. Ile koci ya nabilla, in laifi ne a gaya mun dan in gyara. Ice yar uwarka da ka yanke zumuncinta, kana shigowa masallacinmu sai na ga zunufi tun daga sama ina ma rawani har ina nema in shawo masallacin, shi sa ni ce ka fita. Ba ni ba kai ka ji, ba Allah ba kai ka ji, ba Qur'ani ba kai, sai ka je ka gyara tsakaninku. Shi sa ka ga zumunci dama shi wato Allah sai yasa shine na bakwai a ƙarshen tambayar da za ɗan adam akan siraɗi. Tambayar nan sallah, azumi, zakka, haji, huɗu kenan. Ya amura bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, a ƙarshe arrahim, zumunci. In duk.
Ka tsallake wannan baka zumunci, sai Allah ya ƙona ka a wuta shekara 40. Kuma ka san shekara 40 a wuta, Allah gafarta malam, sakan ɗaya a wuta sakan 1000 ne na duniya. Minti ɗaya a wuta minti 1000 ne na duniya. Haka awa ɗaya awa 1000 ce. Haka kwana ɗaya kwana 1000, sati sati 1000, wata wata 1000, shekara ɗaya shekara 1000, dubu kwana shekara 40 yaya? Ka ga ba kyau. Wannan da ya fito ije ya sami 'yan uwar tasa, 'yar uwar babarsa ce, wai shi tunaninsa ba ta shiri da babarsa. Ina ruwanka? Ba ruwanka. Wannan abun aya jahiliya aka yi da annabi zo karkaɗe shi. Ka zo ka tarar iyayenka ba sa shiri, to ba ruwan kakka shiga wannan matsalar. Yi ƙoƙari ma Allah ya daidaita su. Amma ka ce za ka shiga, to za ka shiga fushin Allah. Yanzu ba ga wannan ba, ba dan ina da mai maganin ba ya za a yi? To ga shi ga mai magani ne manzan Allah. Ije gun ƴan uwa tana wanki, ya sallama, ta tattara ta watsar da shi gu ɗaya. Ya ce ki haƙuri, ta ce ai yanda babarka sai da ta saki nono na kama ka ce ba ni ba kai, ni ban haife ka ba, ba ma na ƙaunar babarka, to yanda ka faɗa ka Allah ya haɗa ni da kai ko a lahira. I fito izo ya sami ƴan uwa ya gaya musu, aka ce to kana da dama ka sai buhun alkama ɗaya, buhun cikui ɗaya, buhun dabino ɗaya, ka samu dukiya mai yawa, a je a bata haƙuri, a bata, yau ta zama baba kai ka zama ɗanta. I ɗauka i baya suka je gidan, ta ga an kai kaya, an ka kuɗi an bata. Aka ce haƙuri zaki, yaron nan bai kyauta ba, annabi ma ko rasa yi, amma ki yi haƙuri ki ma afuwa, kin ji, kin ji, kin ji. Ta karɓi ɗan kayan, ta ce to ka a sake. Ka san kuɗi sun daɗe suna ɓarna kuma suna gyara. Idan da na sai aka saukar da ita, da aka shirya ya ba ta haƙuri, aka ce yau ɗanki ne, kai kuma babu ka ce ice to ki haƙuri, ta ce a magana ta ƙare. Sai ya to masallacin Annabi da azahar aka yi abin, la'asar izo ina leƙa annabi haka, yi ga annabi me zai ce masa. Can suka haɗa ido da annabi sai ce ka dawo, to shigo man isauri ka to matso matso ciki, i matso gaban annabi durkusa. Annabi ce Abubakar, Umar, Usman, a ƙaramar ajalani wani ku zo ku lulluɓe shi, yanzu rahama Allah tana sauka a kansa. To da Allah da ba shi da mai tarbiya yaya? Kaga magana ta lalace. Shi yasa zumunci wani abu ne wanda Allah ya dasa shi, kai aljanna kanta da zumunci ake shiga. Sunan Allah ne in rubuta a fuskarta, yace wannan isadar da ke zan sadar da shi, wannan yanke shi in yanke ki. Duk ibada ka wallahi baka zumunci sai Allah ya ɗanɗana maka azaba. Ka ko ai ba ƙaramin bala'i bane. To mu bar shi iya nan. Jibrilu alayhi salatu wassalam zar igangara bayan masallacin Baitul Maqdis. Can sai ya fito a dandamalin bayansa akwai ƙwarya guda huɗu, zazzage ta gaban manzo Allah. Ya nabi Allah, ka ga na ɓuya na da ice eh abin sha na kawo maka. Annabi kalli nono, zuma, giya, ruwa. I juya ganinsa sai ya ɗauki nonon ishan ya illa ƙalilan, sai ƙanƙani. Sai ce nabi Allah, ka riƙi sunna, ka riƙi addini, al'ummarka za su rai masu imani. Da ka sha giyan nan da Allah ya halakar da al'ummarka, da ka sha zuman nan al'ummarka da sun ce Allah ba mu duniya ban lahirarka. Da ka sha ruwan can da an al'ummarka suka yi laifi sai Allah ya musu dufana, ko dai a yi musu na rafadi'a kwaɗi, ko na jarada fari, ko na ƙummala kwarkwata, ko na dan majini. An wa annabi Musa kala kala, kwana takwas takwas Allah ya musu wannan. Ko a ma babban shine dufa na sama ta ne ƙasa ta ne kwana 40 na mutanen annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Amma da ka shanya nunan nan duka ya nabillah, al'umma kama ba dan wuta. Sai ce ya Jibrilu, radda alayya aqadahun, juyo mun da kware. Kala haya hata haya hata qudiya al'amru bima huwa ka'inu jaffal qalam. Ya nabillah, yan kaɗan ne. Sai ya ce gaya mun Jibrilu, al'umma ta yan kaɗan masu shiga wuta, me ya aikin su? Ce aikin kala 40 ne. To mu ɗauki guda uku. Ice na farko wanda za a ce hayya alal sala, ku togun sallah, hayya alal fala, ku togun tsira, ya ƙi. Sai ya gama wannan aikin da ike yi lokacin sallah ya fita, sannan ya ɗau buta ya alwala buji-buji yi sallah ba nutsuwa. Kuma dama lokacin sallah ina Allah yake saukar da mala'iku adadin masu sallah. Kowane mala'ika In kai shekara 18 sai a turo wa mala'ikanka na kula da sallarka kullum guda biyar. Lokaci yana yi sai ya biyo ka, ya wane dan wane, lokacin fa da Allah i wajabta ma kai ma ibada yayi. Yana ta bunka, ina ta gaya ma, har mukutari i shigo farko, ije tsakiya, ije ƙarshe, ya fita ya faɗa cikin la'asar. Sai ce wane dan wane baya sallah a lokacin da Allah ya ce, sai manna ma a ko kai sallah ba ta da muhalli. Haka yake hadisin manzon Allah har yanzu. Illa kawai malam fiqh sun ce irama ya istighfari kai ya saki. To yanzu kullum wani sai ka samu yi wannan barnas, ba ma ya kula, shi ba ruwan sama da ita. Da annabi ya je yaƙin Tabuka, i dawo kan hanya, kwana kusan 30 aka yi yaƙin Tabuka, tun daga Madina har zuwa Rum. Hirkal sarkin Rum itara manzan Allah mutum 500,000 dan iyaki annabi. Annabi da mutum nawa ta ba adadi, amma mai Riyadus Salihin ya ce mutum 30,000 ne, haka shi ya kawo. Amma duk yawanci ruwayo ma sun ce ba adadi, 30,000 su tunkari mutum 500,000, ga doguwar tafiya, ga yunwa, ga kishirwa. Haka annabi ije, sai Allah ya tura iska ma ta kore su. Ƙarshe ba a yaƙin ba, ko haka ba a yaƙin Tabuka ba haka. Sai dai fa an sha yunwa, ga kishirwa, ga abubuwa. Da annabi dawo sai ga doki yana tafiya ci karo da bishiya, sai ce kai ku tsaya. Wannan da nake faɗa hadisin Muwaɗɗa Malik ne, kowa nan yana da ita, hadisin Muwaɗɗa Maliku. Ice ku tsaya mu sauka a nan a ɗan huta. Aka kwanta a nan. Annabi ce Bilal, kiraye mana asuba kan mu makara. Bilal da ya tashi ya ɗauki akalar tago sai ya ɗaura a wuyansa. In zai bacci sai ta haka sai ya tashi, in za ta bacci sai haka sai ta tashi. Haka suka ta. Sai shaidan yi haka, ice to kai yasa gadi, to ba mu maganin ka. Kasan shaidan ba kyau. Ya tsallako. A wannan hadisin na Muwaɗɗa Malik, na ɗauke ta ne don ita ce aka fi yi mu'amala da ita, ba a ciki na gani ba, amma shi ma na gani a cikinsa. Sai lallabo inda uwa take jijjiga ɗanta i bacci, haka shi ɗaya rinƙa Bilal ina jijjiga shi, haka karatun yake. Bilal ya bacci, taguwa ta bacci, annabi ya yi, duk ayarin gaba ɗaya suke 30,000 ba wanda ya farka. Sai rana ta fito ta watso hasken ta gau, sai a fuskar annabi sai ya farka. Sabai suka tashi suka ga annabi ya kina cewa wannan ba lokacin da Allah ya ce mai sallah ba, lokaci ya tafiya za a yi. Yayi nan yayi na ici na cewa ku ɗaura sirdunan ku, ku fita wannan kwarin shedan ne a cikinsa. Aka ɗaɗɗaura aka fito, annabi ya kai nan ya dawo. Abubakar ce ya nabi Allah, da Allah ya so da ya dawo mana da ruhin mu a lokacin da ake so mu sallah, ba wannan lokacin ba. Yace Abubakar, na san Allah da abin da yake so, wannan lokacin ba wannan Allah ya ce ai mai ibada ba ne. Ƙarshe nan aka fito, ita ce farkon sallah ƙaza'i a duniya da aka taɓa yin ta a nan gon. Kaga baccin nan me ya janyo shi? Aikin wa aka je? Aikin wa aka je? Aikin Allah aka je. To yanzu kallo za ka yi ka raba dare, kaga shaidan ne. Allah ka tsare mu. To ƙarshen dai mu'amala kenan. Duk wanda zai sallah ba akan lokacinta ba, ba wani abu ke ba, ba abin da zai hana kai sallah a lokacinta Allah ya karɓa sai abu guda biyu rak. Na farko, mantuwa. Wannan ɗaya ne. Ka yi zata ka yi sallah a zuhur, ashe ba kai ba. Ka zo kai la'asar, kai magariba, ka au wallahi na manta ban a zuhur ba, sai ka zo kai wannan, baka da laifi, mantuwa ne. Abu na biyu, kana suma. Mutum ya suma ƙarfe 11 rana, 12 ta shigo, ƙarfe 1 ta shigo, mukutari ya yi na lokacin sallah shine farkon lokaci. Misali ƙarfe 1 ko ma bata ƙarasa ɗayan ba, in kai sallah wannan lokacin Allah ya yarda da wannan lokaci. To wannan ta sa in mutum ya suma bai farka ba, la'asar bai farka ba, magariba bai farka ba, sai da isha'i, sai hankalinsa ya da jikinsa, sai a ce ba ka yi azuhur asuba ba, la'asar azuhur ba, ba ka yi la'asar ba. To duk malaman duniya sun ce ba za ka rama wannan sallah ba, ta faɗa kanka, ba ita wannan sallah. Azuhur ɗin ba za ka yi ba, la'asar ɗin ba za ka yi ba. Me ya janyo? Su ma kai. Mala'iku ya ce ya rabbi, wannan ba da ka ce mu rubuto sallarsa, mun je amma ya su masa. Allah ce mu muka riƙe ransa, da mun so da mun dama da a tsallake a rubuta masa sallah kuma ya mana ita, saboda Allah adali ne. To ka ji dalili. To bashi iya nan.
Annabi sallallahu alaihi wasallama suna nan da Jibrilu suna kai kawo, ina gaya mu abubuwa. Annabi sai haka ijefa ganin sa wani kwari, sai ga wata ciyawa fara, baka, ja, koriya, bulu, algasa, rawaya, shuɗiya, tana marasa, tana tangal-tangal. Jibrilu, tun da muka to da kai tsakanin sama da ƙasa nake ganin abin mamaki, ban ga waje mafi kyau, mafi ƙawa, mafi faranta rai kamar nan bai ce annabi jefa ganin ka gaba. Annabi sai haka da ya jefa ganinsa gaba sai ga tudu da kwari 40 so 41, tudu da kwari 40 so 41 i gani. Sai ce Jibrilu, tudu da kwari na gani 40 so 41. Ya ce ya nabilla, kabarin annabawa ne. Allah zai tashi alkiyama annabawa inuna ma yadda ike tashin alkiyama. Wannan gaibu ce Allah zai yaga ma ita ka ga yadda take. Jefa ganin ka gaba. Annabi sai haka sai ga wancan kabarin ya dare, ba Yahude ba ya fito, ba Yahude, ba Yahude, ba Yahude, ba Yahude. Ka san duk annaban Allah Yahuda ne da Nasara. Duk annabin da ka gani Qur'ani ba Yahude ne ko ba Nasare, illa annaba ƙwaya bakwai su kaɗai ne Larabawa. Amma duk annaba nan 100,000 da 20,000 da 4,000 duk Yahudawa ne, yaren Yahuda da Nasara. Na Ƙur'ani guda 25 Yahudawa ne, badda guda bakwai. Abdullahi bin Salam sun muƙabala da manzo Allah, ya ce ya Nabi Allah, annaba nawa ne? Ya ce 100,000 da 20,000 da 4,000. Manzanni fa? Ya ce 313. Ya ce a littafin ka Furƙani akwai annaba? Ya ce akwai. Nawa ne? Ce 25. A annaban nan kam akwai Balarabe irinka? Ya ce akwai. Za ku yi 100 nawa? Ya ce mu bakwai ne, guda bakwai ne kawai annabawa Laraba, duk wanda ka ji sunansa bai hude ne. Ya Nabila, za ka ga yanzu ka ce da wa? Ice ya dan Salam, ba ni kunnanka. Ice na baka. Ice annabawa Larabawa mursalai akwai Annabi Ibrahim wa Ismail wa Hudu wa Lutu wa Salihu wa Sha'ib wa ana Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi. Ce mu kenan mu bakwai, daga guda bakwai nan ba wani annabi Balarabe. To kaji shi sa annabi duk iga alkiyama gaba ɗaya ta wa'annan annaba 100,000 da 20,000 da 4,000, duk sai iga gaba ɗaya yaren Yahuda, Nasara, Laraban kaɗan ne. Duk kabarin da idare annabi sai ga mutum ya fito dogo kyakkyawa, sai ga ya ɗaye ƙasa ta idansa, ya ɗaye ta kunnensa, ya karkaɗa gashin kansa, ya yafa mayafi daga nan zuwa gwiwarsa, shine likafanin da aka sa shi a ciki. Wani ma iga da rigarsa, dan akwai annaban da aka shashshaƙe su aka karkashe su. Dama Ƙur'ani ya gaya mana Annabi Zakariya tsaga shi biyu aka yi, Annabi Haya yanke kansa aka yi, Hanzalatu annabin Ashabul Ras, kai akwai annaba dai da dama da kashe su aka yi ba da wani haƙi ba. To wannan ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallama duk da suka gama ta sai Jibril ce to ya Nabillah, mu je in gabatar da kai gun annaban nan, ka san wasu a littafin ka, wasu kuma ba sa cikin littafin, in gabatar da kai a gunsu, in gabatar da su a gunka. Izo bayan annabi baza fuka-fukai Jibrilu suna tafiya a hankali igangaro, annabanan sun yi layi. Ce annabillah, wannan shine Annabi Ibrahim, wannan ɗansa ne Annabi Ishaqa, wannan ɗan Annabi Ishaqa ne Annabi Yaquba, wannan ɗan Annabi Yaquba ne Annabi Yusuf, wannan ɗan Annabi Yusuf ne Annabi Afrasim. Ya Nabillah, wannan shine Annabi Zakariya, wannan ɗansa ne Annabi Yahaya, wannan shine Annabi Nuhu, wannan ɗansa ne Annabi Samu, wannan shine Annabi Dawud ɗan Aisha, wannan ɗansa ne Annabi Sulaiman, wannan Annabi Musa ne ɗan Urana, wannan ɗansa ne Maisha bin Musa, annabi wane ɗansa wane, annabi wane ɗansa wane, annabi wane ɗansa wane. Eh, kasu ci lokacin ko? Eh, aka faɗi annabawa da ‘'ya'yan suka juyo kan annaban Allah. Ya ce ya ku annaban Allah, wannan shine Ahmad a sama, Annabi Muhammadu a duniya. Allah sa ya ce Muhammadun Rasulullahi wallazina ma'ahu, haka Allah ya faɗa Ƙur'ani. Ce to wannan a littafin kawa ne ana ce masa Barakalul, a littafin kawa ne ana ce mar Rambazu, a littafin kawa ne ana ce ma Ahidu, a littafin kawa ne ana ce ma Muhammina, a littafin kawa ne ana ce ma Maz Maz, a littafin kawa ne ana ce ma Tsab Tsab. Ba suna cewa ɗaba ɗaba, a Tsab Tsab, Maz Maz, ai shi ne suna. Eh, mawaƙa da nan su ajiye kafiya ce ɗaba ɗaba ko. Eh, Allah ya samu da duk gaba ɗaya i gabatarwa da Annabi annaba a gabatar da annaba ga manzo Allah. Za a tafi haka. Annabi Ibrahim ce, ya kai ɗana, ɗan da ka fi babanka daraja da matsayi a gun sarki Allah, ba zan rabu da kai ba sai na samu albarkarka. Ice Ibrahim, ai ka samu. Jibril ce, to ya Nabillah, ai musu sallah raka'a biyu ma. Ka'idar sallah, ka'idar Allah, in ka mutu ka tashi ba zai kuma karɓar ibadarka ba. Amma tun da manzon Allah ne imam, zai je gaban Allah ya haka. Ka san ko laifi ne da kai, in ka zo bayan annabi ka sha. To tun da annabi zai shige gaba, duk wanda ibu wannan sallar magana ta ƙare, Allah zai karɓi sallar kuma zai ba da lada a kai. Shi sa annaba suka yi layi, suka yi layi a bayan annabi, mala'iku suka yi layi a bayan annabawa, junnun nasibina, aljanu. Ka san aljanu inda za ka shiga aljanna, su ma za shiga aljanna. Ƙur'ani. Isra'i, tafiya tsakiyar dare ita ce Isra'i. To daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ga Jibrilu gashi, sai buɗe fuka-fukansa haka, sai ce, ya Ahmad, hau nan. Annabi ya zata za a tafi da waccan buraka, sai ga buraka ta gama aikinta. Yana hawa nan ɗin, Jibrilu sai ya rufe shi a fike, sai suka tayi sama. Sai ga mi'iraji, matattakala ce guda bakwai, kowace matattakala ɗaya tafiyar shekara 500 ce. In an yi guda bakwai, an yi tafiyar shekara 3,500. Aka je sama ta ɗaya, Annabi ga mala'iku cincirindo, ya ga annabawan da ya musalla a nan duniya. Ya ce, Jibrilu, wancan ai annabuwa ne? Ya ce, eh, Allah ne ce a ɗebo su a zuba su a sama, dan duk saman da za kawo ba mutum. Allah ce a kawo jinsi irin naka a jera dan ka rinka ganin su kana jin da. Ce gaskiya ne Jibrilu. Suka je sama ta ɗaya, sallah raka'a biyu, sama ta biyu, sallah raka'a biyu, sama ta uku, sallah raka'a biyu, sama ta huɗu, sallah raka'a biyu. Mu tsaya sama ta huɗu. To ai akwai wa'azi a cikinta. Ana shiga, Annabi sai ya ga wani matashi kyakkyawa, shine Annabi Idris. Allah ce, wa rafa'anahu makanan aliyya, mun daga Idris izuwa wani bigire mai daraja maɗaukaki. I gan shi, ina ganin Annabi Idris ya taso, ya gaida Annabi, i girmama shi. Annabi da ya gama gaisuwa aka yi sallah raka'a biyu, sai ya gaba kaɗan, sai ya gani mala'ika ya ɓata rai kicin kicin. Annabi ya ce, salamu alaikum. Sai mala'ikan yi wa Annabi haka ibujire. Annabi koma fuskarsa, assalamu alaikum wa rahmatullah, i kuma ɗaukewa. A'a. I juya, Annabi koma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sai sun kuda ƙasa ɓata rai. Jibrilu, wannan wani mala'ika ne baya amsa sallama? Ya ce, ya Nabillah, haza hazimul lazzat. Wannan mai ruguza jin daɗi ne, mai rusa cikin gari ne, iraya daji. Wannan mai ɗauke jinjiri ne ya ba uwar, mai ɗauke uwa ya ba jinjiri, mai ɗauke tsoho ya ba yaro, ya ɗauke yaro ya ba tsohon. Ice ya Nabila, wannan wakilin mutuwa ne da ake ce ma Azra'ilu. Sai ce, to shi ne Azra'ilu? Ce ai shi ne Azra'ilu. Tun da ike a zaune ike, kafarsa tana ƙasan bakwai, kansa ya goge al'arshin Allahu. Haji wani mala'ika saboda girma ya zauna, amma da Jibril ya ga miƙe tsaye, ya murmushi, bai taɓa dariya ba, ya rungume jikin Annabi, ya girmama Annabi, ya gaisuwa ga Annabi, ice alhairi fa naka ne kai da al'ummarka a ranar alkiyama. Sai ce, sa'altuka billahi, Azra'ilu, zan tambaye ka dan Allah. Ya ce, tambaye ni. Ka nuna sura ka wacce Allah ya kirkire ka a cikinta kake ɗaukar rai a ciki. Ce, a'a ya Nabillah, ba kyau, ba za ka iya gani. Ce ina haɗa ka da Allah ka nuna. Ce ba za ka iya ba. Sai ya ji kira daga jihar Allahu, an ce, ya Azra'ilu, la ta khalif habibi Muhammadan, kar ka saba masoyina Annabi Muhammad. Yayin nan sai in share ka daga cikin mala'iku, in ɗauki aikin da na baka in bai wani, kai kuma in kau da kai gu ɗaya. Yana jin wannan sai bayyana a surarsa wacce Allah ya kirkire shi a cikinta yake ɗaukar rai a ciki. Yana fitowa sai Annabi ya haka, ya haka, Jibrilu sai rungume shi, sai saki Annabi. Annabi ikalla iga sura wata iri, Sai ce masa, Azra'ilu, wannan ce sura ka? Ce wannan ce. Ai a wannan baka ji Allah ya ce kullu nafsin za'iqa? Wannan za'iqa din in an kalle ni ake ɗanɗana ta, ai kallo na ne ike ɗanɗana ma yanda zaka mutu. Yace haka ne. Sai ce to Azra'ilu, a nan kake ɗaukar rai ko duniya? Ice ban taɓa sauka a duniya ba. To a kake ɗaukar rai? Kuma an tambaye ka, ya kake sanin wannan zai mutu yau, wannan an jima, wannan gobe, wannan jibi, wannan gari kaza, wannan gari ka san aikin fa babba ne. Yasa Allah ya ce kullu shay'in ahsaynahu kitaba, komai mun tsara shi ne a rubuce tintini. Allah komai sai da ya tsara shi. Sai ce ya nabi Allah, kalli gabana. Annabi haka sai ya ga bishiya koriya, ice kalli ganyen, i kalli rubutu, ice zane na gani, ce suna ne. Adadin ganyen bishiya adadin 'ya'yan Adam, tun daga Adam har zuwa kan ɗan da za a haifa akwai sunansa da garin da za a haife shi da ranar da zai mutu da dalilin mutuwar da inda za a binne shi. Kaji ba? Amin. Wannan fa mala'ika ne aka ba shi wannan aikin, algafar ta malam. Ko iya nan kasan lokacin da za a mutu ai a ce kai Allah, to bare duniya gaba ɗaya. Sai ce haka ne. Sai ce to ya kake gane wannan zai mutu an jima, wannan zai mutu yanzu? Ya ce ya nabillah, kalli saman kowane ganye. Annabi haka sai ce eh, na ga ƙofa ɗaya a sama, ɗaya a ƙasa. Ya ce to ƙofar nan ta ƙasa kullum ta nan aikin bawa ike jewa ga Allah, mai kyau ko mara kyau, kullum sai aikinka ya shiga ta nan. Ta sama kuma ta nan wato lada da arzikinka ike sauko ma daga Allah, kullum sai ya sauko ma da shi. Ya ce kaga haka in ka ji daɗi ta nan Allah ya sauko ma da wannan jin daɗin, kaga dai susa ne kawai. Ice haka ne. Sai ce to wannan zai mutu yanzu, wannan sunan nasa da muka rubuta akan ganyen sai ya yaushi, yana yaushi sai ya balle, sai ya to falau falau, sai ya toshe ƙofar da arzikinsa yake zo ga Allah. To sai mu tattara irin wa'annan irin masu mutuwa fiji a kenan. Kaji an ce wallahi yanzu i shiga gida, yanzu ije waje kaza, wallahi ya mutu, a nan kwanan ya ƙare. Mala'ika Azra'ilu, annabi ya ce masa in kuma ganyen ya yanko lokaci ɗaya kif ya rufe ƙofa arzikin bawa, to shi kuma wannan a take a nan ma zai faɗi ya mutu, ba zai je ma gidan ba. In muka ga ganyen ya yaushi ya baƙi, to a sama bai da a sama ya mutu kwana 40 shi wannan mai sunan, amma a duniya ije can, ije nan, ije nan ce, amma tuni mu a can an rufe babinsa ya mutu. Sai dai kawai abin da ya rage. Jibril nan me ce nan mukulli ne, gufulin ne. Sai ce to mukulli ne Jibril wani ce ai nan in aka buɗa akwai Maliku a gun. Sai ce a buɗa mu gani. Ana buɗa sai ga Maliku. Dama a firgice yake shi da azaba ma Allah ya ƙirƙiri Maliku. In fa daka wuta tsawa lazza ko hawiya ko sakara ko hudama ko sa'ira ko jahimu, firgita take. Ka ko wanne zai wuta tsawa ko ta duniya ka daka mata tsawa ta yaka aika ce. To bare kuma ta can bala'in. Ya ce Jibril ana shiga, ce annabi Allah za ka iya shiga ai. Ice to mu je in gani. Annabi ya taka cikin wuta haka, shi ma Jibril ya shiga, domin shi Jibril in ya shiga wuta baya jin zafi, in ya shiga aljanna baya jin daɗi. Ka shi kuma inda jikin Jibril yake. Suka shiga da manzala sai ga abubuwa iri-iri. Za ka ji malamai a baya suna ta cewa mata 'yan wuta ne, a'a, mata 'yan aljanna ne. Ko ba haka ba? Dan abubuwan da suke ne ake fusgar su a haka, amma da kin bi Allah ai magana ta ƙare. Ai ya aljanna ce. Duk girman mutum, duk girman matsayin annabi, mace ce take durƙusa ta haife shi. In ba su daraja Allah ya musu wannan matsayin? Allah ba zai musu wannan matsayin ba. Kawai matsala ɗaya, yi naƙi bari, naƙi bari, shine matsalar mace. Amma an ce ta yi ta yi, a alhamdulillah, bari ta bari, uwa ce kuma jagora ce ita mace. Allah to ai misali annabi ne za shi yaƙi, ice ku gaya matanku kar su leƙe, kar su ɗaga murya na waje iji. Kai shi sa aka ce yanzu mace ma za a yi sallah gunda ake a bayyane, annabi ce ta ya ɓoye, ba ta da kabali ko ba'adi. Ai kaga annabi ya hararo muryar ta tsirara ce. Matan suka zo suka taru, Kowanne miji ce za mu je yaƙin Hunainu, annabi ya ce ka ai leƙe, ka a fita ba ma nan. Akwai matar da katangar su ɗaya da babanta. Ka san su mata na zamanin nan masu riƙo ne da sunnar ma'aiki. Ka duba fa, katanga ɗaya da mahaifinta. Aka zo aka ce babanki ba lafiya, taso mu je ki ga jiki. Ta ce a'a, mijina ya kayan sako daga manzo Allah, ya ce kar mu fita kan mi leƙe dan babana bai da lafiya. Ta ce wallahi ba zan iya taka maganan manzan Allah ba. To kaga in mata yanzu ce, la ilaha illallah. Ai wallahi in ta fito ko kai mijin ma ka daita ina za ki baka ma shina ba shikenan. Wai ai rigima, wai rigima ma za ku yi da ita, wai ai rigima za ku yi ma. Ka ji fa tambayar ta kai kawai. To ai sa su wa'ancan riko suke da sunnan manzo Allah. Ta ce wallahi ba inda za ta, in ya rasu Allah kai masa rahama, in na je ba zan damar da ransa ba. Wallahi yana filin yaƙin Hunainu, Allah ya tura Jibrili je gun manzo Allah. Ya nabi Allah, Allah ce a gaida kai sabon kawa ne ya kai saƙonka wajen matarsa wance ta riko da maganarka. Babanta ba lafiya ta ƙi fita, yana suma ta ƙi fita, i mutu ta ƙi fita. Babanta dama sun ɓata da Allah. Allah ce a gaya ma darajar wannan ya tasa da ta ƙi fita ta yi ma addu'a, duk duniya ba addu'a da Allah ya karɓa sai na bakinta. Ka ce Allah ya gafarta mata, ya gafarta uban, mijin da ya kasa saƙon Allah ya fi, uwarta ma an gafarta, uwar uwarta ma an yafe mata. Dan Allah malam, idan da ta fita ya za a yi? To shine shi sa kullum su matan abun da ake jan hankalinsu kawai bin Allah. To shine da manzo Allah ya shigo haka, farko sai ga wata mace an ɗauki mashi, mashi na wuta, an soko a nan ɗinta, ƙirjinta na dama, an soka ƙirjinta na hagu. Ai an gane magana ta. Yauwa, ana yi mata azaba. Annabi Jibril wannan fa ce wannan ita ce matar da mijinta zai neme ta da sunna, ta ce sai an jima ba yanzu ba, ko sai ka bani kuɗi. Sadakin zina kenan. Duk mutumin da zai sayar da matar sai ya biya kuɗi, to zina yake. Haka manzo Allah ya ce kar kai wannan. A in wani kyautata ne kai mata, amma in dai dan wancan ne bayan sadaki sai ka biya wani sana'a, to matsala ta faru. Annabi ya gaba iga wata mace ita kuma an haɗa hannunta ba an ɗaure, mala'iku suna dukan kanta, sai tsakiyar dimaguha, tsakiyar kanta, sai wani abu golab izubo, sai Allah ya ce koma, sai koma sabo halitta. Ce Jibril, wannan wace mace ake mata? Ce ya nabi Allah, wannan ita ce mata take kallon mijinta zage shi, ko ta ce ka sake ni, ta riƙe rigarsa, in ɗan halal ne kai sake ni. To ga matsayin da za a yi mata nan, sai dai in ta ji ta tuba to Allah zai mata afuwa. Mu bar wuta haka ba kyau. A fita daga cikin wutar. Ana fita sai aka hau saman saman bakwai. Saman saman bakwai ba sunanta sama ba. Saman bakwai an koma hijabi. Dan Qur'ani ya ce sab'a samawatin ɗibaƙa, sama bakwai ce ba ta takwas. Ana tsallakawa sai hijabi. Aka tafi da manzo Allah kan hijabi. Ana tafiya, annabi iga wata hanya siririya, yana tafiya kamar sufurin, yana sama yana ƙasa, ƙafarsa tana nutsewa cikin ciyawa. Sai hango wani gida girmansa zai duniya 70, shine Baitul Ma'mur. Ya ce Jibrilu, can za mu je? Ce a ai ba fara tafiya ba, nan Baitul Ma'mur ne kawai. Ka ji ba an yi tafiya shekara 3500 amma ba fara tafiya ba. Ana zuwa nan annabi ce to Jibrilu, can me? Ya ce Baitul Ma'mur ne. Na ga mala'iku. Ce ya nabi Allah, mala'iku ne. Ana zuwa ya ce ba annabin da ya taɓa zuwa, amma kai za ka iya zuwa. Annabi je tadda mala'iku marasa adadi suna ta ɗawafi, suna ta ɗawafi, ba sa fasa tun da Allah ya ƙirƙire su. Annabi shiga tsakiya aka kewa da sai fito, itse da mala'ika ɗaya, kai kun daɗe kuna ke wannan ɗakin? Suka ce ai tun kan Allah ya ƙirƙiro Adam da shekara 200,000 muke ziyartar wannan ɗakin. Kaji ba Adam ma ba shi a duniya, 200,000. Sai ce haka ne. To kullum mala'ika nawa ne kuke wannan? Ice mala'ika dubu so 70,000 ne. Kuma ka ga muna an yi layi saboda yawan mu, wani ma ba zai yi ɗawafi ma zuwa tashin alkiyama. Ya dawo gun Jibrilu, suka zo aka ci gaba tafiya, ana tafiya, ana tafiya, sai ga mustawan. Mustawan wani gu ne da ya daidai tsakanin sama da ƙasa, duk duniya a nan tsakiyar take. Wani farin abu mai girma.
Ana cikin tafiya sai Jibrilu ce, to annabillah, nan a kauce masa, can haɗari ne. Duk abin da ice in ya ɓata har abada ya ɓata kenan. Jibrilu mene ice mustawan ne, me agun? Ice wallahu alam, ba wannan Allah ya wancan zanen da ya Allah ya ce kau mala'ika igun, duk wanda ina in ya ɓata ya ɓata kenan. Sai ce to Jibrilu, ba na so in koma duniya al'umma ta ta tambaye ni meye agun in kasa ba su amsa. Ina son duk kudurar Allah in na gani in tona ta in ba da amsa. Yace to ya nabi Allah, ya za a yi? Yace ban shawara in je ko ka in je? Yace a'a ya nabi Allah, ba zan ce ka je ba, ba zan ce kar ka je, amma fa ba abin hanyas sata amsa ko haka ne. Yace mana, yace shawara ɗaya za ka bai. Yace annabi Allah, wallahi ba zan ce ka je can gun ba, ba zan kuma baka umarnin kar ka je ba, amma fa ba a bi. Annabi ce to ba in je in gano ma me a gun, sallallahu alaihi wasallam. Annabi ita gun Jibril i haka kawai, ya san gun haɗari ne, ba a bi. Annabi yana tafiya sai gun ya rinka faɗi, yana faɗi. Annabi ina taka gun, gun ya sama da ya kan sai baje sai ba annabi a gun. Jibril i shiru, jim kaɗan sai ga Annabi Muhammadu ya fito sabo bil, ya fari tas. Yana fitowa Jibril ita ce, ya nabi Allah, ka shiga mustawan? Ce na shiga mustawan. Jibrilu, na ga abun da ido baya gani, hankali bai taba ka zato baya iyakan ji. Ya nabi Allah, ya ka gan shi? Ice kai Jibril, inda ike haka ike kawai, ba magana, inda ike haka ike. Kaga shikenan amsa ta yi. Suna gaba kaɗan sai gasa a Sidratul Muntaha, daga nan akwai Jannatul Ma'awa. Sai ce ya nabi Allah, ainan ne gidana, tsakiyar Sidratul Muntaha nan ne gidan Jibrilu. Ya ce in ka gabana nan Allahu ne ya aike ni. Isa ci fuka-fukansa cakas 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 akan ganyen. Ka san kowane ganyenta ɗaya an ce ya faɗin Maka, aka ce a'a. Ya yi faɗin Ka'aba, aka ce a'a. Ya faɗin kunnen giwa. Duk wannan ruwayo ne da suka zo. Sau da haka wannan ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallama suna tafiya, suna tafiya, Jibrilu itaka haka ta hankace, ice leko ka ga ɗaki na. Annabi haka ice subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah. Ice Abubakar, wallahi girmanta da ya ɗauki duniya 70 a sa a ciki sai ta ɓata. Duniya fa 70 sai ta ɓata a ciki saboda girman Sidratul Muntaha. Ice Jibrilu, me yasa aka gaya mata wannan suna? Ce annabi, an mala'ika ya to daga can ilimin sa ya tsabe sai ke ta nan ba, in daga nan ito ilimin sa nan bai sai tsallake nan ba. Suna tafiya da aka zo ta sai Annabi iji ɗif Jibril ya daina bin sa. Sai Annabi haka, ya halili, ya habibi, ya masoyi badadi Jibrilu, ya ka tsaya nan ka rabu da ni? Ice ya nabi Allah, wallahi wa ma minna illa walahu maqamun ma'lumun. Wallahi ba wani mala'ika a cikinmu sai akwai bigiransa sananne. Lau tajawaza maqamahu la taraka bin nuri, da zai tsallake inda Allah ya shata masa sai ya ƙone da hasken mala'ikun da suke nan. Annabi ya shiru, ice Jibrilu, a ƙadari na da miƙidari na agun Allah na ƙara maka madadi, zo nan inda nake. Ka ji ƙadarin Annabi, miƙidarihi wa miƙidarihil azim, nan aka kasa ganowa. Eh, miƙidarihil azim kenan, ka ji ba? To Annabi ya faɗi wannan, Jibrilu shi kuma ya san ƙadarin Annabi, sai ce to ya nabila, sai ito mala'ikun da suke narkar da mutum su ƙona shi kuma suna hanyar suka zaro abun walwal. Jibrilu kakka ƙaraso, ba a zuwa nan. Ice Annabi Muhammadu gashi nan fa a gamo shi ya kiran ike ta su ije, kowa da ya kalli Annabi sai ya duma. Allah to ai hadari ne, Annabi ne ai, kai yana gun ka iya magana. Aka ke ike ta izo gun Annabi, aka ce a ya nabi Allah, ashe nan gun haka ki kaji madadi ma aka ƙara masa. Ka kalli girman Jibrilu amma an ƙara masa tafiya. Aka kuma tafiya, a ce ya nabilla, inda fa za ka je gun kaliki za ka je, makaluki bai sai je gun ba. Ita Jibril ko in baka ana ce yawwa ya annabin Allah, ni a ban na anan matsayina ma ka shigo da ni ka ƙara min. Ya ce to na baka ana ce to ya nabilla, akwai abu ɗaya, in ka banna a nan wancan hijabin da na tsallako ya zan keta shi? Ka san manzan Allah. Sai ce je ka akan ido na tafi. Wallahi dole mu ji nauyin manzan Allah. Ka mala'iku ne fa sai suka yaka, ba su iya ɗagowa sun haɗa ido da manzan Allah ba, dan ya ce tafi akan ido na ina kallon ka. Kowane mala'ika sai haka isun kui da kansa ya zuwa ƙasa saboda ladabi da biyayya ga manzan Allah.
Jibril sai da ya je Sidratul Muntaha sai annabi haka ya sha. Sai ba annabi ya ɗaga manu sannan aka yi gaba. To a ƙarshen mu'amala sai ga shimfiɗa da mala'iku guda huɗu. Ya nabilla, Allah ce ka hau nan. Manzo Allah ya hau. Aka tafi da shi in yanke hijabi 50,000, 70,000, 50,000, 70,000, 50,000, 70,000, 50,000, 70,000, 50,000, 50,000, 70,000. Aka kai shi wani hijabi baki wulik, ba shiga ba fita. Shimfiɗa ta ajiye annabi a nan ta da baya. Annabi iga gun wani irin bai taɓa gun irin wannan ba, sai ajiye goshinsa a ƙasa. Ya ce, ya giyasal mustagisin wa ya ilahil alamin wa ya rabbil arshil azim, ni bawanka ne ya Ubangiji, ko me a nan ina so in magana da shi. Sai wani sankacecen mala'ika iyage hijabinsa ya fito, itin karo annabi. Yana zuwa ya tsaya haka, sai ce, sa'altuka billahi lillahi ilallahi, zan tambaye ka dan Allah ka gani dan zatin Allah. Ce tambaye ni. Sai ce, a mala'ikun Allah waye kai? Sai ce, ni ne mala'ika Mika'ilu. Sai ce, to kai ne Mika'il? Ce eh. Ce to da Allah me yasa Allah ya ce ma Mika'ilu? Me yasa Allah ya ce da Jibrilu Jibrilu? Ya ce da Israfilu Israfilu? Ya ce da Azra'ilu Azra'ilu? Ya ce da Maliku Maliku? Ya ce da Zurwanu Zurwanu? Ya ce da Raqibu Raqibu? Ya ce da Atidu Atidu? Ya ce da Munkarun Munkarun? Ku 10 ne, na ga kullum kuna kai kawo a cikin bayinsa. Nake so in ji aikin ku da matsayin da kuke da shi a gun Allah. To mu ɗauki na Mika'ilin, duk ya ba shi amsa gaba ɗaya. Yace Allah ya kira na Mika'il, ni ne abin awon ruwan Allah. Tun da duniya take a farko ba a taɓa ruwa ba sai ni Mika'il, ni nake da izinin Allah. Sai ce to Mika'ilu, ya kake ruwa? Sai iyage ma hijaban, ice kaga wannan farin ruwa ne, baƙin ruwa ne, jan ruwa ne, wani na ƙanƙara ne. Annabi ice wallahi, ice sabai ku ji tsoron Allah ku riƙe shi. Wata ƙanƙara da na gani a rataye a duniya ba inda za ta sauko. Ƙanƙara ce algafar ta malam, amma a duniya ba gun da za ta sauko saboda girmanta. Ice na ga ruwa kala-kala, na ga hayaƙi, sannan na ga girgije, na ga rariya, na ga iska. Na ce to ya kake kai ruwan? Sai ce ai kaga abubuwan da nake ruwan da su. Ice in Allah yana so ai ruwa a waje kaza da waje kaza, nan lokacin da aka ɗauke ruwa a nan, ice wani gun ko muna can muna tafka shi, ku nan an sauƙaƙa muku shi, an daina yi a nan, damunar ku ta janye, an gama baku abincin ku, sai kuma tafi wani garin. Yace to muna tattara ruwan sai mu kai shi waje kaza. Yace ya kake ruwa? Sai ce wannan rariya ce, wannan girgije, wannan iska. Annabi ce to Mika'il, me ka rariya? Yace ai kowane ruwa kaman girman raƙumi Allah ya ce a cillo shi a duniya, sai ba mu rariya mu tankaɗe shi zaga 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 dan izamar hama kan bayin Allah. To Mika'il, daga nan kake ruwa? Ce a'a, daga inda muke zuwa zuwa duniya mil 12 ne. Iya nan muke, zaka ga ruwan yana dan fitowa haka, muna jijjiga rariyas tana zubo da shi zu ina sauka a ƙasa. Sai ce to Mika'ilu, nakan ji wata tsawa rugugugugu a sama, an ga walƙiya wal, me ike janyowa a cikin wannan ruwan? Sai ce gaskiya ne ya nabilla, wannan tsawa maganan mu ce. Idan ruwan ya nan ba nan ake so ba, sai a ce kai nan za ka ice. To wannan kai ɗin sai ka ji rugugugu sama. Ya nabilla, an ka kula kuma ba za ka ji tsawa ba sai ka ga walƙiyas. Ice walƙiyar haƙorin bakinmu ne, in za magana sai wal, sai mu sako maganas. Annabi ce to wani ƙarfe ikan faɗo, tsawa ta kai tsawa, duk abin da ya doka ilala ce yawon bakinmu ne. Garin magana in yi sullo ba da izininmu ba sai zama baƙin ƙarfe, duk abin da ya doka har da wuta ma yake kama. Kaji yan mala'ika ne. Yanzu da Allah zai fushi ce ko kaki ku tofa musu wayannan mutanen. A kaga da mun ɗanɗana hukunci. A to kai Allah ya ce ai kaki, wancan yau ne ya tsallo ba a sani ba ya zama ƙarfe, ya kuma a ba da umarni a ce ku yi kaki ku yi ta tofa musu. Ai kaga ba karin bala'i ba ne. To yasa manzo Allah ya ce Allah ƙyale kowa yi. To ƙarshen mu'amala wannan Mika'ilu ya gama bai manzan Allah labari tas, sai ga shimfiɗa tana zuwa ta baje, ta ce arka alayya ya Ahmad, hau kaina ya Ahmad. Kaga batun mala'ika ya tafi da annabi ma babu, a iska ce aka turo ta da kudurar Allah shimfiɗa, annabi ya hau kai, ta tashi ba inda ta tsaya sai zuwa hijabin wahadaniya, hijabin kaɗai ta Allah, inda Allah ya tsarkake kansa da kansa. Ga kaɗan daga cikin tauhidinsa. A wannan tauhidin Allah ya ce shi baya motsi, ba a daskare yake ba, kamar bishiya ba ce ganyenta in ka kula yana motsa, amma icen Duk kallon ka da shi ba za ka ga ya motsa ba. To wai Allah ba haka yake ba. Shi kuma Allah ba hayaki ba ne, shi ba kamar ruwa yake a kwance ba, shi ba mace ba ne, shi ba namiji ba ne, ba wani samu shilin ba ne. Ya kore komai a kansa shi Allah. Ba shi da uwa, ba shi da uba, ba mace, ba ɗa, ba kaka, ba kaka, ba kaka, ba kaka, ba ɗan uwa, ba mataimaki, ba waziri, ba na'ibi, ba na gaba, ba na baya, ba irinsa, ba kwatankwacinsa, ba misalinsa, ba tamkarsa, bai da abokin tarayya. Shi kaɗai ne ƙwallin ƙwal tallin tal, ya gagari kowa, ya ishi kowa, ya buwayi kowa. Ƙarshe ma ya ce da annaba da mala'iku ce, kai, ni ne Allahun da ban ƙirƙiri kaina da kaina ba, ni ba ƙirƙira ta aka, haka na fito Allahu, ake bari na Allahu. Kajin da Allah yake, ka san nan ne ƙarshen tauhidin masana Allah. In suka zo nan har faɗuwa suke. In sun zo nan manyan waliyan Allah, in suka karanto nan, to Allah ya ce fa shi bai ƙirƙiri kansa da kansa ba, shi ko bayinsa aka yi ba, haka yake. To ya yake? Haka yake kawai. Kowa zai tara ana Allahu Allahu, haka za ka mutu ka bari ana Allahu Allahu. To wannan kaɗai ta Allah a wani hijabi? Hijabun hadaniya, hijabun kaɗai ta Allah. A nan ne ake kaɗai ta Allah shi kaɗai. Annabi ce na ga iko, na ga mulki, na ga fada, na ga isa. Yana gama annabi ya gaba sai ga shimfiɗa alƙalaya ya Ahmad, ya hau kanta idaidaita, ta tashi da shi ba inda ta tsaya sai zuwa hijabin baƙa'i da Allah ya ce kullu man alaiha wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Haka Allah ya ce, ya Muhammad, komai zan kashe shi, wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Ka gani taskata ita kaɗai ce za ta tabbata. Shi sa yan uwa yan Tijjaniya, ina gargaɗa ku, ni ba Tijjani ne, kuma daidai gwargwado na san hanyas. Eh, ai na san tafiyan ne, tunda na shige ta, na shige ta. Duk waliyan nan ba alfahari ba, na san su. Duk wannan ma na tsayan zan ma magana ko Sidi Abdulkadir ko Shehu Ahmad Tijjani ko kuma Shehu Ibrahim ko wani dai wali ma, in na tsaya in nema bayaninsa sai ka ce ma a gabansa na zauna, ko ba haka ba, na san shi. To wannan baƙa'in a kan kallon Allah sarki. To saboda haka wa'annan manyan bayan Allah ɗin ba maganar su ake ba, amma tsokaci zan ina da kyau. Duk wanda yake ba Tijjani ko ba Ƙadiri, Allah ya musu baiwa, kuma baiwar da Allah ya ba ƙarama ba ce. Yanzu misali shi Ahmad Tijjani Abul Abbas ibn Muhammad ibn Mukhtar, Allah ya masa baiwa tun daga zamaninsa, zamaninsa na ce, har izuwa yau Allah bai ɗaga wani da ya daraja da baiwa kamar sa ba. Ka san dalili? Yana ɗan shekara 6 Shaka Muhammad ike riƙe shaka, bakinsa da bakinsa kullum karatun Alƙur'ani ke biya masa. Sai da ya samu shekara 6 da wata 6 aka ce da wata 8. Ran nan kawai sai ya mafarki wani balarabe kyakkyawa ya zo Shehu Tijjani, sai ya ce, Ahmad, ya ce na'am. Me kake da allo? Ce karatu nake, babana Sheikh Muhammad ina biyan. Ya ce to mu ga Allah. Sai ya karɓa wannan balaraba, ya rubuta man nan 30 nan 30, ya yi darasu. Ka iya? Ice na iya. Ya ce to matso da kanka. Ya shafa kansa, ya ce ni ne ma lamanin Ƙur'ani daga yanzu. Iwayi gari Ƙur'ani sai haddace shi a kansa. Da ya ɗauko buzu ijingina a tumba gidansu, tsakiyar gidan, ya yi haka da kansa tun bayan sallah isha'i, da ya rinka rera karatun Ƙur'ani, wannan kira'a bayan wannan tartilan. Asuba ta ne babansa ya wuce, ya ji an ce minal jinnatu wan nas, an haɗa Ƙur'ani. Sai ce Ahmad, ice na kana da alula? Ce ina da alula. Ce zo mu tafi masallaci. Ya kuma rungume shi, malami ne fa, aka rungume shi, aka je masallaci aka dawo. Ice ji ne kana wani karatun da ban biya ma. Ice baba, wani balarabe ne ya fi ka kyau, kyakkyawa ne, shi ya zo ya biya min karatu. Sai to i biya ma karatu? Ce eh. Shi ne ka iya? Ce kuma ya ce ya yi min lamunin Ƙur'ani. Ya sunansa? Ya ce a ban san shi ba. Sai ce to in ka kuma ganinsa a mafarki ka tambaye shi ka ce ya sunansa. Kwana 3 sai kuma ganinsa. Ya ce Ahmad, ya karatu? Ya ce ai ana ta mamaki, babana ma ita tambaye, na ce ka fi shi kyau. Sai ya ce to nake ike ce da na san ka? Na ce a'a. Ya ce to in na kuma ganin ka in tambaye ka ya sunanka dan in gaya masa. Ya ce Ahmad, baka gane ni ba? Ya ce ni ne Annabi Muhammadu.
Ka gaya masa. To shi lamunin daga manzon Allah ya same shi. Aka waye gari ce, baba, wallahi ya zo min jiya, ka ji ka ce to jiya ni malamin ka ne, yau kai malami na ne. Ka yi karatu gun malamin da ba shi da malami sai Allah. To kaga wannan baiwa ce. Tun daga nan ya samu karatun ƙur'aninsa, yana ɗan shekara 7 ya haddace ƙur'ani a kansa da ƙirawo'i iri-iri. Mutanen Misra, jami'a ta Azahar, aka ji labari a Maroko cikin ƙauye akwai wani yaro ƙarami ya san Alƙur'ani. Kankace mai wa'annan profesoshi na wannan zamanin, daktoci, suka yi ƙungiya aka zo Maroko, aka shiga cikin ƙauyen, aka je gun Shaka Muhammad mahaifinsa, aka ce wani yaro ne aka ce ina karatu, ce eh, Ahmad kenan, Ahmad kenan. Ka ce to zuwa muka yi ziyararta. Sai ce to, ya ɗauko kujera ya aji, ya rungumo ɗan ya zo ya zauna. Suka ce Shaka Muhammad, mu da muke so ka kira mana shi. Ce gashi, ai wannan na cinyata, ai shine yaron. Suka ce to shine malamin? Ce ƙwarai kuwa. Su waye malaman? Aka ce ga su, su 12. Ce to surar da ta fi sarƙaƙiya Ƙur'ani ku ja mas, kai kuma Ahmad ba su amsa. La ilaha illallah. Yana shekara 7, kalli shekarun. In aka ja masa yayi nan yayi nan, sabo suka rinka yi. Suka ce to wannan yaron ba ɗan nan garin ba ne, bai kamata a ce an haife shi a wannan ƙauyen ba. Kuma fadalin biyadillahi yu'tihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Falala hannun Allah take, yana biya wannan ya ga dama, in ya danka ya ce in go magana ta ƙare. Ka gani idan ya fito sai a ce jikan manzo Allah, sai ce a ni ba sharifi ba ne, ni ba sharifi ba ne, amma ni mai ƙaunar sharifai ne. Na ji daɗi ma da Allah ibanni a mai ƙaunar sharifai. Sai wata tafiya ya je, sai mafarki, sai ga manzon Allah, sai ce Ahmad, kana kyamar ka haɗa jini na da naka? Haka izo cikin Jawahirul Ma'ani, littafin Shehu Aliyu Harazimi. Sai ce wallahi ya Rasulullah, ba na ya za a yi in mutum ya same ka ai ya gama samu. To an ce kai jini na ne, sai ka ce ai ce ai dan kan in kuskure da aka banni ma nake son ka na gama. Sai ce to kai ne Ahmad dan Muhammad dan Mukutar. Sai da ya kai shi kan Hassan, ya ce Hassan dan Fadima ne, Fadima bid'atu minni, tsokar jikina ce. Kaga a nan ya san shi sharifi ne kenan. To dai in yanke, ga dan uwansa Sidi Abdulkadir ibn Musan Junki ko ibn Musan Joni. Sidi Abdulkadiri shine farkon wali na baya-baya, sai da ya shekara 680 ran da iyo fati rana aka bi shi Ahmad Tijjani. Amma za ka ji kamar zamani ɗaya suka yi, saboda me? Wannan ɗan Husaini ne, wannan ɗan Hassan ne. Hassan da Husaini ‘'ya'yan Fadima ne. To gaya min, ka san mu ne yanzu muke ganin wai in kana wancan ba ruwanka da ba haka karatun yake ba. Su a haɗe suke, ‘'ya'yan manzan Allah ne, jikokinsa ne. Ka ko za ka raba masu ne? To nan Allah ya musu baiwa. Sidi Abdulkadiri radiyallahu ta'ala anhu wali ne mukashafi, wannan aka yi makashafi, aka yaye masa abubuwa iri-iri a zamaninsa yake ganin su. Ga abu guda biyu kaɗan daga ciki. Wata rana wata mace sai ta ɗauko ɗanta, ta ce yaran nan shehi kullum maganarsa Sidi Abdulkadir sai haka, ni na rasa ma mai ike. Sai ce kan mutum cirewa yake. Ta ce to in ya faɗa haka ni mu ma sai mai duk gida sai ya ɗauka. Sai na ce kai ɗan nan dai in kai shi gun shehun nan, shi yasa shehu na zo gunka na baka shi, amma yanda ake faɗan nan taka shi ma a faɗi zama kama kai. Shehu ya ce to haka ne, kamar ni zai zama. Ta ce ya ce to shi kenan. Aka sa shi, ya sa shi a ɗaki, sai ba shi la ilaha illallah da ita igagaru kowa. Sidi Abdulkadir ta ratsa sai da harshensa isaɓe ya kuma saɓewa saboda faɗarta. In an zo an ce she an ce waliyai suna tashi, sai ce akan iska bismillah da aka sai ta yawo, sannan ya koma kujerarsa ya zauna. Haka Sidi Abdulkadir yake yi. To kaga kenan su Allah ya yarda da lamarin su. Rannan matan nan wata 2 sai ta dawo gidan, tana shiga ta ce da Allah gun shehu na zo, aka ce yana ɗaki. Tana leƙa sai tar da shi da kaza yana ci haka ina gan nama. Sai ta fito sai ta ce ina yaransa suke? Sai aka ce can ɗakin. Sai ta leƙa ɗakin sai ta da ɗanta yana cin busasshen gurasa. Ta ce a'a, yau na ce zama kamar shi, shi yana cin nama kaza, shi kuma yana cin gurasa kuma busasshiya.
Sai ta fito a irin fusacen nan, ta ce, "Salamu alaikum." Shi ya ce, "Yawwa, alaikum, wace ce?" Ta ce, "A ni ce wacce na ka ɗan nan na." Ta ce, "She abun ne ban mamaki, na leƙo baka sani ba, kana cin kaji, kuma na ce ɗana ya zama kamar ka, shi kuma na leƙa duk ya bushe, haƙoransa duk sun furfuto, yana cin busasshen gurasa." Sai ce, "Aikin ce kina so i zama kamar ni, sai wancan aikin zai zama kamar ni ai." Sai ce, "Kira yaron." Ta kira shi, sai ya tattara ƙashin kazar da fata, sai ya zuba a kwano, ita keta ya ce, "Ƙum bi izni wakila ƙum bi iznillah." Tana tashi sai ta ce, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah Allah, Muhammadu Rasulillah, aljeli waliyillah." To kaga anan kaza sai ta rinka tafiya da 'ya'yanta tana ta. To kaga anan sai ce so ke zama kamar wannan. Ta ce, "Kai, ai ba zai zama irin ka ba, sai dai ya zama mai bin baya." To yasa kake ganin su wa'annan bayan Allah, a gaskiyar magana mabiya baya su suke barna, su hanyar su mai tsarki ce. Yanzu na ce kai dan faira ne, sai ka ce Allah ya kiyaye. To kuma kowa dan faira ne. In an gaya ma ita a faira, to wallahi kowa shi ne. Shi sa Shehu Ibrahim Inyass ya ce akwai abu guda tara in baka san su ba ka a baka tarbiyatul azkar. In an baka barna za ka yi, ta'addanci za ka yi, sai an zuba ma tauhidi ya hau kanka. Shi sa za ka ga wasu mutane sun fito a cikin ɗariƙas wanda suke daƙiƙai ne, jahilai ne, kidahumai ne, zindiƙai ne. To kai tsaye mutum sai ce shi Allah ne. Ha'a, na taɓa tambaya, nake cewa to da Allah ga tambaya, akwai wani ana ce ma Annabi Ibrahim ɗan Damashka ne, akwai babansa Liyusa, babansa Tara, hawan babansa Azara, kakansa Nahuru shi ne ya haifi Azara, ya haifi Tara ɗin. Da Allah suna nan ko sun wafati? Kaji wani ya ɗaya a cikinsu? Akwai wani ana ce ma Annabi Nuhu ɗan Lamuku, akwai matarsa Wil'a, akwai Hamu, Samu, Yafis, Kan'ana. Kan'ana 'ya'yansa suna nan ko sun rasu? Kaji wani ya dawo? Akwai wani Annabi Musa ɗan Imrana, akwai ɗansa Mai Sha bin Musa, akwai ɗan uwansa Annabi Haruna, yaransa Annabi Yusha'u, akwai mijin yarsa Kalib ibn Fanna, ita ce Maryam, akwai yaransa Musan Samir da ɗan Bul'amu, akwai wanda suka zamani Haddur, akwai kafirin da suka fafata Fir'auna da Hamana. Kana jin labarin wani a cikinsu? Sun mutu ko suna nan? Kaji sun dawo? Wasu dawo ko? To in yanke, Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi ɗan ina ne? Ɗan Maka ne. Mahaifiyarsa sai da Amina, mahaifiyarta Barratu, mahaifinta Wahabi. Mahaifin manzan Allah sai dai Abdullahi, mahaifiyarsa Binta, kakansa Abdulmutallif. Yan ina ne? Yan Maka. Sun yi wafati ko suna nan? Annabi Muhammadu ye hijira zuwa ina? Madina. Kana zuwa yanzu Rauda za a ce ai ga kabarinsa, ko baka kuka sai ka yi. To ai da ka doshi gun za a ce ga manzan Allah. Shehun da ake ma jazaba ana in yi can burgima yake, ana cewa ai haƙuri na, a'a, shi ma ya je gun, ya je gun da zai jazaba. Annabi ya fati a baɗini yanzu ina nan ni na yadda haka ne ko ba haka bane? Amma a zahiri ba za ka taɓa ji an ce ga annabi ya fito yau yana wa'azi an tare gabansa ba. Za ka ji wannan? Ba su yi ba. Shari'a ta kori wannan. Haka ne ko? To wannan kenan. Shu Ahmad Tijani da ake magana kansa, Ibn Aisha, an gane ai. Dan ina ne? Dan Maroko ne. Shi Ahmad ko dan Maroko ne. Iyayensa da 'ya'yansa Muhammadu Kabir da Muhammadu Habib duk gaba ɗaya suna nan ko sun rasu? Da ka je Fas za a ce ga makabartarsa nan, ka ga kabarinsa nan. Ka taɓa ji ya da a zahiri ya ce gashi ya zo ina wa'azi? Ka taɓa jinsa? Sidi Abdulkadiri ɗan Bagadad ne. In ka je yanzu ziyara za a ce ka kabarinsa nan, ina nan ana ta musu gyare-gyare, da iyayensa da 'yan uwansa duk sun wafati. A zahiri ka taɓa ganin ya dace gashi ya wafati? Haka ne ko ba haka ba ne? Sheikh Ibrahim ya ɗan ina? Ɗan Senegal ne. Mahaifinsa Sheikh Muhammad, babarsa sai da Aisha Janka, sunan mahaifiyarsa kenan, wancan lakabinta ne. Sun yi wafati ko suna nan?
'Ya'yansa 75 aka ce da bakwai, littafinsa 77 aka ce da biyar, ya ziyarci ƙasa ƙasa 75. Ya rasu ko bai rasu ba? Kaji ya dace yau gani kuto ko kaji shi? To ba ni tambaye ku da Allah ku ban amsa, kar a ki bani. Za ku ban? Waye baban Allah? Babu. Baba Safa. A'a. Dan wane gari ne? Kai? To kaga da gangan kuke riƙe tauhidi, da gangan ma ake riƙe tauhidi. Ashe an ka zo ka ce kai Allah ne, sai a kalle ka a ce to kai dan iska. Allah, to ai abin da yasa mu matsayinmu na masu wannan hanyoyin ba ma so mu ga wasu mutane suna ta janyo shehunan zagi wanda bai gama fahimtar su ba, ya je ma yayi laifi. Suna nan kuma da yawa. Wannan shi ya san ƙarya ike. Mun san hanyar tauhidi, mun san kuma hanyar wasuli da fana'i da baƙa'i, duk na san su, ba wanda ban shina ba. Amma duk ba irin wannan tarkacen. Shi yasa Shehu Ibrahim ce sai ka san abu bakwai zuwa tara, sannan ma za a baka tarbiyya, sannan za ka yi wasuli da ruhi ba da jismiya ba. To sai yanzu duk yaran da suke da jikin suke tafiya wai za su yi sadu da Allah. Shi yasa da sun je garin wannan saduwar sai yaro ya zama dan mahaukaci, ya zama dan ma'azuri. To a ko yanzu na baka addu'ar da za ka yi wallahi a daren yau, yau ɗin nan, in dai kai za ka iya in baka ita. To da Allah ka rage yan fitila kaɗan, ka yi alwala, ka yi sallah raka'a biyu, ka ce to Ubangiji zuwa ne ka fito in ganka yau, sai mun yi fito na fito da kai. Ka rinka la ilaha illallah, Allah fito man, la ilaha illallah, Allah fito in ganka. Wallahi ba za ka iya wa ɗaya ɗakin ba. A guje za ka fito ana riƙe ka, waye kana? Allah ne gashi nan. Shi da ka ɗan mahaukaci. Yasa kullum muke kiran yan uwa, hanya ce tatacciya tsarkakakkiya, hanya wa'annan bayan Allah kyakkyawa. Amma wasu ba sun shigo ta fa masu alƙibla biyu, duk suna so su lalata hanya. Kuma Shehu Tijjani alhamdulillah, duk duniya ƙasar musulmi in ka je baka isa ka je masallacin garin ba sai ka tadda an kafa ɗariƙarsa, ko dai ana wazifa ko ana zikiri. Wannan ƙaramin alheri ne. Duk unguwar da ka je a Kano kaf, misali ma ka ɗau Kano, ba unguwar da ka isa ka je baka tadda masallacin 'yan Tijjaniya ba. Kaga babu. To lokacin kafin shi ba ita ɗariƙas, shi ya ƙirƙiro ta idasa ta da izinin manzan Allah. To kaga a nan 'yan uwa, saboda haka nake kira ga 'yan uwa a rinka kiyayewa, a kiyaye. Su sun gama duniya lafiya, wa'annan waliyan sun gama lafiya, kullum tsakaninsu da Allah zaman lafiya ne. Sun riƙe manzan Allah. Duk wa'annan waliyan da ka ana faɗa, annabi suka riƙe. In ba annabi suka riƙe ba abin da za mu yi da su. Amma da suka riƙe manzan Allah sai muka ce mu ma mun riƙe ku, saboda masu albarka ne ko masu daraja ne. Shehu Ibrahim an makashafi, akwai sadda yana gida, ɗan uwansa Muhammadu Halifa sai ya tara ƴan uwansa, ya ce yaron nan yana wani irin karatu. Aka je aka ji karatun ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwa, ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwa, inda aka keta a shiga nan a fita nan. Sai Muhammadu Halifa ya ce da Allah a samo mun gogaggen ɓarawo a garin nan. Aka je aka bincika aka samo ɓarawon daga baka masa su su uku. Ya ce Muhammadu Halifa ni gogagge ne saboda ma sata har rufa idan nake. Ya ce to yaran nan akwai ƙur'anin babanmu na Sheikh Abdullahi, nake so ka ɗauko min shi, zan baka mota sabuwa kar, zan baka kuɗi, amma ka kula da shi baya bacci. Sheikh Ibrahim baya bacci, ƙiri-ƙiri idansa baya bacci. Ya ce a'a zan da kinin fashi. Ya ce to ka doka. Dare ya yi, ya kai ya kawo, ya kai kawo, rannan kawai igajirin shiru sai ya shiga. Yana shiga saɗab saɗab saɗab, ya shige soro na ɗaya na biyu, sai an ce wu, sai ya tsaya cak. Ya ɗau ɗan makishi da ya kurna soro na ɗaya, sai ya ga kura zaki, sai ya ce salamu alaikum. Eh, ɓarawo da sallama ko ka san ba a yi. Shehu Ibrahim na kan hasumi, ashe yana kallon sai ya ce waye? Sai ya ce wallahi ɓarawo ne. Sai ya ce to ya ɗauka ya fita. Ce dan Allah Shehu ai afuwa, dan Allah ya haƙuri, a taimaka min a fito da sauri, wallahi mutuwa zan ce a'a. Shehu Ibrahim fito ce ya aka yi? Sai ya ce wallahi nan soran akwai yan abubuwa.
Sai ce a akuyoyi ne. Ya ce a wallahi kuraye ne da zaki da damusa. Sai ce a ni gidana ba wannan. Sai ce to kunna ka ga. Ana kunna sai ga akuyoyi. Sai ce kai wallahi canja kansu suke, kai ma baka san su ba. To kaga su wa'annan shehunan ai kashifanci ne, Allah ya musu abubuwa iri-iri. Shi sa to kai ko mai bin baya sai ka tsallake iyaka, ka kuma tsallake ta, ka haure ta ma, hatta kai kake ja musu baƙaƙen maganganu, a rinka faɗan magana da bata kamata a kansu ba. So haka ƴan uwa, ina jan hankalinmu, duk abin da zai rinka rikita mana hanya addini mu rinka rabuwa da ita. Ana so a zama uwa ɗaya. Ƙur'ani ya ce ya ayyuhal lazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslim wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Haka Ƙur'ani ce. Kai ka yi can, ni na yi nan, wannan yana. Shi yasa Shak Malam Sunusi Burham wata rana suna tafiya da ɗalibansa, in ka je kasuwa ka ce aban Shan Umu Ibrahim, za a ɗauko ta a baka, ko ka ce aban Sunusi Burham. Yanzu ka je kasuwa, kana zuwa littafin tauhidi ne za a ce ma gashi. To yana tafiya da almajiran sai ruwa ya haɗe. Suka ce she mun yi ne muna tafiya ga ruwa ya haɗe. Ya ce a ku tsaya, wa ya ba mu izini muke tafiya nan? Aka ce Allah ce yau zai damu haukar ruwa. Suka ce shai ruwa ne fa? Ce a Allah ne fa, Allah na ce. Suka ce to shikenan mun yadda. Ice to zan taka ruwa ina ya hayyu ya qayyumu, in na taka kansa ruwan zai ɗauke ni. Kak ku ce ya hayyu ya qayyumu, ku kuma ku rinka ya Sunusi Burham. Ka ji wani karatu ba? Ya taka ina ya hayu ya suna ya Sunusi Burham, sai suka ga ruwan ya ɗauke su ma ya ɗauke su. Dab da za a fita sai ɗayan lumye ƙasa. Suka ce she ya nutse fa. Ijo iga bulla nutsa ya ɗauko shi aka shi bakin gaba aka danna cikinsa ruwa ya zuba. Sai ce kai ya ba su nutse ba ka nutse? Wallahi ni ma ya hayyun na ce sai na jillin kawai sai ta. Sai ya ce ai da na ce kai kira na ba ina nufin kai shirka da Allah ba, ni na san ya hayyu ya mu, kai baka santa ba, in ka faɗe ta a nan ba za ta yi ma aiki ba. Shi sa na ce ni da na san Allah faɗe ni, ni kuma in faɗe ta. Sai ɗaya ce to shehi yaya addinin musulunci yake da ƙarfi? Sai ce ka iya tambaya, ku ɓallo min kara mai gaba bibi. Aka ɓallo guda takwas, sai ɓayo ɓawo na kaba. Sai ce ku ɗaure mun saman da tsakiya. Suka ɗaure. Sai ce wafi kowa ƙarfi a nan? Wani ce gani. Sai ce karya mun kararen nan. Yayyai ice ka sa a gwiwa da ka dan ka taimaka kanka. Yayi ɗayan haka ike waye kasa. Ice da na tsima za ka jarraba kai ma ba zai iya karya su ba. Ya kasa. Ya ce to kai karɓi karya. Yayyai ya kasa. Sai ya ce to huɗu su riƙe nan, huɗu ku karya mu. Suka yi ta damala suka kasa. Sai ce ku ajiye. Suka ce haka addinin musulunci yake da ƙarfi da musulmi in sun haɗa kansu. In suka haɗa kai ƙarfi ne ba a iya taɓa su. Amma kuna so ga wargaje wasu abun take faruwa, eh ku kwance karan. Suka kwance. Yace a karya da ɗaiɗai da ɗaiɗai, da an ɗauki ɗai ƙal sai a karya. Yace haka musulmi suke in suka lalace. In kai nan wancan inan da an fara kashe naka sai ka ci yan iska a kashe, ana gama kanka za a dawo. Wallahi haka yake. Annabi ya taɓa fitowa da gida da tsintsiya a hannu, sai ya kwance tsintsiyar, sai ya wargaza ta haka, sai ta watse. Sahabbai suke mamaki. Sai ya ce wannan za ta yi shara? Aka ce a. Sai ya ce ku haɗe mun kanta. Aka haɗe. Ya ce haka ba suka ce za ta. Ce to musulmi in yi rarraba baya iya komai a kansa, amma in ya haɗu to komai ya daidaita a tsakaninsu. To Allah ka samu dace, Allah ka samu dace. Ina ganin a nan za a kwana. Eh, duk wanne zo nan Allah ka faranta masa, duk wanne zo nan Allah ka saka masa da alheri, duk wanne zo nan Allah ka biya bukatunsa, duk wanne zo nan Allah ka sada mu da manzan Allah. Allah ka sa mun dace, Allah ya biya bukatunku, Allah ya faranta muku, Allah ka bar mu da ma'aiki. Duk abin da zai ja mana matsala Allah ka kiyaye mana shi, tuntuɓe Allah ka raba mu da shi. Wa'annan bayan Allah, Allah ka bar mu da su. Abin da ya sa mu faɗi laifinsu Allah ka ba mu iko, Allah ka ban mu da ƙaunarsu da soyayya a gare su, alfarma annabi alaihi salatu wassalam. To an zo ƙarshe, tunda akwai a addu'a za a yi, mu a nesa muke, bacira za mu tafi yanzu. Ga Shek Malam Umar, ga kuma Shehi Shawus, saboda haka za a addu'a ga shi Shek Man Tasu. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya biya bukatunsu. To Allah ya biya bukatu.
Ina wakiltar Adaka da kan tudu, ina wakiltar Dala gaba ɗaya ta godiya ga abin da malam ya yi. Allah ya saka maka da alheri, kuma Allah ya sa dukkan malaman su yarda da wannan aƙidar dan mu akan ta muke.
Babu shakka Sheikh Usman Dan Fodiyo ya karɓi Kadiriya, kuma ya ba Muhammad Bello Tijjaniya. A yau ko jiya ne an yi taron Sheikh Ibrahim a Sokoto, wanda duk wanda ya je zai ga masallacin Tijjaniya ga na Kadiriya. Irin matafiyar da malamin ya bayani haka suke tafiya tun daga zamanin Sheikh Usman Dan Fodiyo har kawo yau. Masallacin ɗansa da ya bashi Tijjaniya bai taɓa cewa a bar Tijjaniya Kadiriya ba. Shi masallacin Shehu Usman ba a taɓa cewa a bar Kadiriya a Tijjaniya ba. Wannan shine tafarki madaidaici. Ya kamata 'yan uwa a gane, kuma Allah sa duk malamanmu su ɗau wannan matafiyar. Allah ƙara ma lafiya. Inda duk ka shiga da kai da jama'a ka, Allah kai mana ku cikin aminci. Allah fito da ku cikin aminci. Wannan shine tafarkin da muke nema duk malamai su ɗauka, mu fita daga cikin bala'i. Wallahi ni ba kadire ne, ubana ba kadire ne, zuri'ar babana gaba ɗaya kadirawa ne, amma mahaifiyata ba Tijjaniya ce, babanta ɗari gaba ɗayansu gidansu Tijjana ne. Ta zama makaddamar Kadiriya, makaddamar Tijjaniya daga gidan Sheikh Malam Tijjani Zangon Bare Bari. Kuma ta ba da ɗariƙar Tijjaniya ta fi 1000. Lokacin da za a buɗe masallacin Sheikh Ibrahim na Senegal, wanda ya gina da kuɗinsa na noma, da gidan Sheikh Isyaku Rabiu aka yi mun tayi, za ka je buɗe masallacin Sheikh Ibrahim? Na ce za ni. Ana ganin ni ba kadire ne, na wakilci mahaifiyata na tafi. Ƙarfe 3 na dare na shiga ziyarar Sheikh Ibrahim, na tara ƙofa, na ce Ubangiji, ga shehin da yawa Annabi salati mara adadi, sai kai sai shi aka san salatin da yi. Ya riƙe shi da Abdulkadir, ya riƙe duk sufaye. To kai umarni da kai da mala'iku kuna Annabi salati, wanda ya da kai da Annabi salati, to ya yi salati, ni ma na yi salati, amma gani a gaban Shehu Ibrahim ne mai ƙuri'a ta sumuni ɗaya hadaya gare shi, ka yadda da ni alfarmarsa. Wallahi dukkan sufaye matijana yan faira, ƙarfe 3 na ce ake waye tare, wai waye tare ƙofar nan ne, kafin in isar da tilawa ta sumuni ɗaya hadaya ga Shehu Ibrahim. Jana ake, sai da ina waiwayawa sai na ga Sheikh Malam Abdullahi Awaisu Madabo, sai na ga Ubalida, suka ce Malam Abdullahi Awaisu ya ce, Madabo ya ce, Malam Jinjiri, kai ne ka riga mu wajen Shehu Ibrahim a daren nan? Na ce shehi ji nake shehin Islam ne ko shehin ɗariƙa ne? Ya ce shehin Islam ne. Na ce akai shehin Islam kowa sai ya kawo cappa. To saboda wannan abin da muka yi da Shehu Ibrahim, billahi lazi la sai ta zama ina mafarki da shi, muna hira da shi. Mafarki na da shi na farko a makarantar Sheikh Malam Manzo, na zo shigewa sai aka ce kai, Shehu Ibrahim ne a kwance gashi nan. Na ce naka ne ko nawa ne? Faɗin haka sai Ibrahim ya tayi zaune, sai miƙon hannu, sai na miƙa hannu biyu na kama. Ya ce Umaru, an zo gida lafiya? Na ce lafiya lau. Sai ga 'ya'yana guda biyu daga ada sun je gun, sai ce kai daga ina? Ce aka kana makarantar Malam Manzo muka zo mu ganka. Sai shi Ibrahim ya haka, ya ce 'ya'yanka ne? Ce amma wannan hadda ta ne masa matsala. Na ce eh. Sai dafa kansa ya ce haddar da kira'a da tafsiri ta zauna a kansa da matsayina a wajen Allah. Yanzu yaron yana da kira'a izu 30, muna nan muna tarbiyarsa. Shi isa na karɓa in jaddada abin da ka faɗa, wanda bai gane ba Allah sa ya gane. Kuma wannan tafiya ita ce ta gaskiya. Wanda ya kama sufanci bai san tauhidi ba, bai san shari'a ba, hallaka zai. Wanda ya san shari'a bai san sufanci ba, sai ya zama zindiki, ya rena kowa, ya ce kowa bai san addini ba. Shi sirrin rayuwa shine sufanci, amma ka ladabi, zuciyarka ta yi ladabi, kowa babba ne. Allah ya saka ma da alheri. Mahaifinka yana kabari, Allah ba shi aljanna. Mahaifiyarka Allah ba ta aljanna. Kuma muna kira ga 'ya'yanmu da ƙannanmu da almajirai, kowa ya kai cappa. Wannan shi ma shehin zamani ne, wannan shi ma shehin zamani. Kowa ya masa jinjina, kowa ya kai cappa. Ka karɓi gaisuwa, kowa ya jinjina, ka karɓi gaisuwa shehi, ka karɓi gaisuwa. Wallahi mun sallama, mun yadda muna tafi da kai, kuma za mu je gaban manzon Allah. Salati 10 ga Annabi. Da kai da muridanka da mu, Allah ya ƙara yarda da mu. Allah ka yarda da mu yarda ta hakika. Allah ka yarda da mu ba tare da jarraba ba, saboda soyayyar manzon Allah. Masifar Kano da ta Najeriya da ta gidajenmu, ta gidan shugabanni, Allah janye ta. Wannan masifa ta kidnapping da Boko Haram da Corona, idan laifi muka yi wa Allah ya kau da kai a kanmu. Iya mu nan gaba ɗaya mun wakilci musulmin duniya. Allah mun tuba, mun tuba, mun tuba, ka janye wannan masifa, ka janye wannan masifa. Damar rinjayen sufa sun ce rinjayen masifa zunubi ne. Har Annabi ya ce, Annabi Nuhu ya ce fakultu takbiru rabbakum, ina qurra'u ne, innahu kana gab.
Ce yursil sama'a wa yumdidukum bi amwalin wa yaj'al lakum jannatin, duk silar istighfari. Saboda Allah ba mu da annabi. Ramadan ya tunkaro dab da dab. Allah ka kaddara ayi da mu, Allah ka kaddara ayi da mu. Duk dai da mun san a ilimin Allah wasu ba za a yi da su ba, wasu kuma za a fara Ramadan ba su gama ba za a karɓe su, wasu kuma ana gama za a karɓe su. In muna ciki ka yadda mu cika da imani, amma muna roƙonka ka kaddara a yi da mu, ka kaddara a yi da mu. Malam ya gaya mana, ya ce wata rana ma'aiki ya faɗa wa Aisha ko Fadima, ya ce duk shekara mala'ika Jibril kan zo a cikin watan Ramadan su takarar izu 60. Ya ce bana kin ga sai aka yi sauka biyu. Ta ce me ake nufi kenan ya Rasulullah? Ya ce ariyas aka yi min, ba za a yi ta baɗi da ni ba, azumin baɗi ba za a yi da ni ba, shi yasa bana aka yi guda biyu. Saboda kowa je ya kama kira'a, kowa ya kama littafin Allah gaba ɗaya. Ma'aiki ya ce a fadl zikiri kitabullahi, kowa ya riƙe littafin Allah ko izo bibi kullum a dinga. Masifar ƙasar mu Allah kore ta, Allah ka mai da ta tarihi saboda soyayyar manzon Allah. Allah zubo arziki a cikin mu, Allah kori talauci. Duk inda ka kai da son zumunci, in kana da talauci ba za ka iya ba. Kun ji abin da malai akan zumunci. Ku nemi tsari, muna neman tsari da talauci. Ba ku ce abin ba. Gashi da ƙarfin tsiya, gashi da rugurguza ɗan adam, gashi da sa zargi, gashi kaga mutum haka kawai yana tafiya yana wayo kamar an biyo shi, shi ko ba biyo shi akai ba. To Ubangiji, kafin Ramadan ka cika gidan kowa da alheri, kafin Ramadan ka cika hannun kowa da alheri. Allah kakka yadda mai azumin Ramadan mai buɗe baki da garau garau. Allah ka ba mu abinci mai maiko, mai siga, mai gina jiki saboda soyayyar manzon Allah. Umara da maka ka kawo dalili, Allah ka kawo dalili a tafi gaba ɗaya saboda soyayyar manzon Allah. Duk mai larura a unguwar nan Allah ya yi masa, duk musulmi mai larura Allah ya yi masa, mai bashi Allah bashi abin biya, mai jari Allah ninka, marasa jarin Allah ka basu, wanda suke gidan haya ko na aro ko na gado, alfarman zaman nan ka azurta kowa da nasa. Masu bulote ka ba da ikon ginawa, wanda ba bulotan Allah ka basu, wanda suka fara gini ginin ya tsaya Allah gina musu. Duk wata masifa a cikin mu Allah kore ta saboda soyayyar manzon Allah. Ni ma da nake addu'a, mahaifina ya tafi kabari, mahaifiyata ta tafi kabari, yan uwana sun tafi kabari, gidanmu da yawa an tafi kabari, kuma kowa da nasa, wani mahaifi, wani mahaifiya, wani duka. Allah ya musu rahama. Gashi Sheikh Malam Tasiu Alaramma, abin da yasa shi Malam Ubale yake ta sunkuyawa, ta nan ya bubbuga ahalari da kawa'idi, a nan ya karance shi. Yana bayan mu, mu ma a nan muka ɗisuna. Yana bayan mu, kai karatu, kai nemi fatawa a amsa ma kuma a yi ma godiya. Faƙihi ne kuma hafizi ne. Allah ƙara haske, Allah ƙara ma lafiya, zawiyar Allah raya ta, Muhammada da Tijjanawa Allah ƙara haɗa kanmu saboda soyayyar manzon Allah. To zan roƙi Ubangiji, duk mai buƙata a wajen Allah ya ɗaga hannu, duk mai buƙata a wajen Allah ya ɗaga hannu. Yan matan unguwan nan kafin baɗi Allah aurar da su duka, zawarawan unguwan nan kafin baɗi Allah aurar da su duka, samarin nan Allah aurar da ku, ba ku ce amin ba. Samarin nan Allah aurar da ku, Allah ba ku jari mai kyau. Masu zikiri Allah karɓi zikirin, Allah karɓi zikirin. Masu hidima Allah ya muku hidima. Ku ce amin. Asharaka nurullah wa zahara kalamullah wa sabata amrullah wa nafaza hukumullah. Amantu billah wasta'antu billah wa tawakkaltu ala Allah. Ma sha Allah la quwwata illa billah. Ta'asantu bi kafi lidfillah wa bil latifi sun illah wa bi jamili sitrillah wa bi azimi zikrillah wa bi quwwati sultanullah. Dakhaltu fi kanafillah wastajartu bi rasulillah sallallahu. Wannan gidan Alhaji Mato Makoda Hashimu, mazaje da yawa da suka riƙe unguwar sun wuce. Duk gidan Allah ba su aljanna, Allah kaddara musu aljanna. Akwai wani sharifi da muke zaune da shi, baban Abubakar, kwanan su uku ko huɗu shi ma ya tafi. Kai mu ma an ajali ya zo Allah kawo mai tsafta. Ciwon ajali ka ba mu sassauƙa, kar ka ba mu ciwon da za mu wahala, kar ka ba mu wanda za mu wahala da baya. Duk musibar fitar rai da tashin hankalinsa, mu dai mun riƙe manzon Allah. Allah saboda girman salatul fati kafa ɗaya a wajen Allah, kai da mu cika da kalmar shahada. Salatul fati ɗaya. Nasirul haqqi bil haqqi, nasirul haqqi bil haqqi, nasirul haqqi bil haqqi wal hadi la ilaha illallah. To tabarrukan sai a ba.
اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره، عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن سعيد منهم ومن شقي، صلاة تستغرق الأرض وتحيط بالحد، صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء، الصلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مسددا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.
Akwai alaramma Malam Tasiu. Duk mai damuwa a wajen Allah ya sirri da Allah minti ɗaya, kafin a cika buƙata za ta biya. Maza da mata, duk inda sautin yake zuwa, kowa ya sirri da Allah akan buƙata ta alheri, kafin malam ya cika Allah zai biya, alfarmar soyayyar Annabi. To ai shiru, kowa ai shiru, a gana da Allah a sirri.
Salati 10 ga Annabi. Allah ya biya bukatunmu duniya wa akhira. Farkon majalisin nan da ƙarshe, da abin da Alhaji Malam ya Malam ya faɗa, Allah ya saka abin da ya faɗa, Allah ya sa mu gane. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati, Allah ba ƙasa mu zaman lafiya. Rabbana atina fid dunya hasanatan. Sai sarki.
To, zawarawa sun kawo cappa sun ce ba a yi musu addu'a ba, na ji su. To zawarawan unguwar gaba ɗaya su ma Allah ya aurar da su. Zawarawan unguwar gaba ɗaya Allah ya aurar da su. To kun san akwai sharifai, za mu nemi wani sharifi don neman albarka, kalma ɗaya sai a tashi. Samari aka farewa addu'a.
بسر الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.